اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwata da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan unguwa na Katampe a wannan gari na Abuja a yau 26 ga watan 7 shekara ta 2025, wanda ya yi miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Topic ɗin da aka bani shine gudumawan mata a cikin al'umma. Mace kacokar ɗinta ita ce al'umma. In an ce mace ita ce al'umma, ba za ki gane kina da mahimmancin ba da gudumawa a cikin wannan al'umma ba sai kin natsu, kin bi ni a hankali, za ki gane wace ce mace, menene darajarki, menene kimarki, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki. Wannan idan kika bi ni daki daki, za ki fahimci ashe hidimar ba guda ɗaya ba ce, hidimar ba tawa ba ce ni kaɗai da nake zaune a wannan kujeran, ba ta malama ba ce, a'a, hidimar ba namu ba ne na dukkan wanda muke garin Abuja, ji hidima ce na kowace mace da take duniya. Kina da gudumawar da zaki ba wa al'umma wanda za a fari yake. Matuƙar kin kauce, kar ki ɗauka cewa in an yi maganan gudumawa, ki ɗauka za ki gane cewa a'a, ni fa ban san komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sanar da shi koda da aya ɗaya. A ida saƙo koda da aya ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, koda da aya ɗaya. Wannan yana gaya miki idan har za a kafa duniya, Allah ya ce mar wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bai halarci mutane da aljanu ba face sai su bautata masa. Wannan ya gaya miki ba mu zo duniya kara zube ba. Dole da farko kafin ki san guduma wanda zaki iya bawa al'umma, sai kin san ke wace ce, me yasa aka halice ki, me ya kika zo yi a duniya, menene kuma sakamakon zuwan ki duniya. Matuƙar idan baki san wannan ba, to tabbas akwai matsala. Ba yanda zaki ki ba wata mace gudumawa a rayuwa, ba yanda zaki ki ba wani namiji gudumawa a rayuwa. Kanki ba za ki ba gudumawa, balle ki ba al'umma gudumawa, balle a ce ke wata ce. Dalilin wannan dalilin yasa mutane da yawa suke zubar da mutuncin su, su zubar da kimar su, zubar da darajar su. Suna gani kamar su ba kowa ba ne. Ki downgrade ɗan kanki, ki wulaƙanta kanki, ki zubar da kanki, ba ki da mutunci, ba ki da kima, ba ki da martaba, saboda ki san dalilin gata da mutunci da ya miki ba. Kafin ki gane wannan, ki san ke wace ce. Allah subhanahu wataala ya sanya mu wuri daban-daban. Haka ne ya ce, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Yace ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Ashe duk abin da zaki a rayuwa, in ma gudumawan zaki yi, zaki ba da gudumawa ne in the positive aspect, not and the negative aspect of it. Wannan yana gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne domin for purpose. Purpose ɗin nan shine mu bautata masa. Mu bautata masa. Kuma sai Allah ya sa muka fada daga cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma masu daraja, masu kima, masu martaba, al'umman da aka ɗaga mana kafa a so many things, al'umman da musulunci ta mana gata, ta wanke mu, ta tsaftace mu, al'umman da aka daraja mata, aka ba su kima, aka ba su martaba, al'umman da yau kika fito a matsayinki na mace kina kafaɗa, kina kafafa, wallahi billahi da musulunci ne. Wannan idan ba da musulunci ba, baki isa ki buɗe baki ki yi magana har mu zo mu taru a masallacin nan ba, mu buɗe baki mu ce mu mata ne, wallahi ban isa ba. Akwai lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
Inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an wa basira. Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, akwai lokacin da ba a jin labarin mu ba, ba mu isa ba ma, ba kowa, ba kamanki, ba kamana, ba a taɓa yin tunanin wani abu mai kama da mutum ba ma, babu shi. Haka Allah subhanahu wataala ya halicce mu daga gurɓataccen mani na ɗa namiji da mace, ya fitar da mu a wannan gurɓataccen, ya sa mun zama masu ji masu gani. Sai Allah ya gaya mana ya sanya hanyoyi guda biyu, in ma mu bi daidai, in ma mu kafirce, babu ruwan Allah. Allah subhanahu wataala ya halitta duk biyu ne in a rayuwa, dole ko kina na daidai ko kina babu da daidai, dole kawai, dole kawai a rayuwa, in ma ki bi right aspect of it ko ki bi left aspect of it, babu ruwan Allah. Shi ya gaya mana ba halarce mu ba dan komai ba ne, dan sai mu bautata masa. Mun gane wannan? Abin da ya kamata ki kwantar da hankalinki kenan, ki gane a rayuwa, ki san kina da gagarumin muhimmanci. Wallahi ko kina da kuɗi, ki sani cewa wani lokacin kuɗin zai kai ki aljanna, wani lokacin zai kai ki wuta. Kina da ilimi, wani lokacin ilimin zai kai ki aljanna, wani zai kai ki wuta. Wannan shine rayuwa. To ki tattara hankalinki guda ɗaya, ki san kar ki tashi a tutan babu a matsayin ki na mutum wanda kika san yau tun da Annabi Adam baya nan a doron ƙasa, an wayi gari Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya nan a doron ƙasa. Ki sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mu za mu kwanta mu mutu, kuma kwanciyar da za mu mutu wallahi za a tambaye mu. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi, ya ce fitna, summa ilayna turja'un. Injin Allah, za mu jarabce ku da abubuwa na alkhairi da sharri, ya ce dukkan su fitina ne. Allah ya ce kuma za ku dawo zuwa gare mu. Wannan ki tattara hankalin ki ji a matsayin ki na ya mace. Wallahi muna gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahi ala ni'matil Islam, alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Mace a rayuwar jahiliya, da an taɓa yin wani jahiliya, wani rayuwa na jahiliya a da. Muna ganewa? Idan baki san kanki ba, ba wanda zaki, a yau ne zaki sani cewa da ina gani kaman ban isa a society ba, ashe na isa al'umma, ashe duk kankanta na na isa al'umma, ashe duk da ba ni da ko sisi na isa al'umma, ashe duk da ilimi na bai kai ba, ashe na isa da al'umma, ashe a hidiman nan hannu a haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wajen al'umma nan, ashe ba aikin malamai ba ne su kaɗai, ashe wannan waya da muka tara muka ajiye a gaban mu, ashe ba abu ba ne wanda za mu zo mu lalata rayuwar mu akai, ashe ba wannan ba ne. Dole mu san yadda za mu kimanta kanmu, mu daraja kanmu. Rayuwar mata a jahiliya. Da farko ne a jahiliya, in an ce jahiliya, lokacin da musulunci bata zo ba. Ashe duk abin da kike yi yanzu, ashe baki da hujja. Mun gane wannan? Baki da hujja. A lokacin jahiliya, rikon mata a wulaƙance, a wulaƙance. A lokacin jahiliya, a zamanin jahiliya, mata suna cikin mawuyacin hali da matsi. Haihuwan ya mace ya zamanto abin kyama, abin lalacewa, abin kyama, abin lalacewa. Ku ga yanzu mace a duniyar nan a musulunci, idan yanzu aka haifa la hajiya wacce ta aihu, me ta haifa? Mace. Allahu akbar, ai ta murna, wallahi ga ta da nin sha'awa, ta aihu lafiya, sai ai ta murna. Haka ne? Wannan ya ba mu dama muka zauna nan. Da ayan Allah yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhallat wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawm min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. A lokacin idan aka haifi mace, a zo misali a yi mishi albishir da an haifa maka ya mace, yana jin kalmar ya mace, uba yana jin kalmar ya mace, fuskarsa za ta turnuƙe, ya ji baƙin ciki, ya ji zuciyarsa tana ƙuna, ya ji wani irin masifa ce wannan ta same shi. Ba zai iya ma zama a cikin mutane ba saboda ma wannan baƙin ciki, sai ya ƙaurace, ya fara tunani, yana sa rayuwarsa a cikin wani hali. Yanzu wannan ya macen da aka haifa min, in ci gaba da wulaƙanta ta inda aka saba wulaƙanta ya mata ne, ko kuma in ɗauke ta in binne ta da rai? Wannan makoma ai ta yi muni. Haka kawai ke tunani. Ba wanda zai haifi ya mace ya yi murna a lokacin. Ana binne 'ya'ya mata da rai, a ɗauki 'ya'ya mata a binne su da kai da rai. Wannan ne aya Allah subhanahu wataala ke cewa wa idza maw'udatu ko bi ayyi zambin qutilat. Dole tambaya, me suka yi aka kashe su? Me suka yi ake kashe su, ake binne su da ran nan? Me mata suka yi ake binne su? Me wannan? Muna ganewa? Ana tafe, ana tafe, wannan lokaci sai aka samu mata ba a ba su gado. Mata ba a ba su gado. Duk abin da kika mallaka, ba ki isa ba babanki ya kwanta ya mutu ko mahaifiyarki ta kwanta ta mutu, ba kya cikin masu gado. Ɗaya kenan. Ana hana mata sadaki a lokacin. Waye kike da wani daraja? Ina kike? Idan yanzu mijinki ya kwanta ya mutu, mai misali a ce Miji ya kwanta ya mutu, sai a raba ɗaki kawai. ‘Yan ɗakin nan ku zo, gashi ya bar mata kaza, kowa su ɗauka cikin ƴaƴansa, ƙannansa, kowa kawai su ɗauka, kowa ku ɗauka kawai ku mata ake gada lokacin. Sannan yawan mata babu ƙa'ida a lokacin. Musulunci ne ya ba mu dama. Yanzu halin da muke ciki, musulunci ne ya ba mu dama, aka yanke mana guda huɗu. Duk yawan son matanka, duk kwaɗayinka, duk kwalolinka, baka isa ka auren fiye da huɗu na, sai dai ka je kana ta yawan kai ka saki wannan ka, amma ƙarya kake ka haɗa dai fiye da huɗu, wallahi baka isa ba. Haka ne? To a lokacin da ka aka 100, sai a yi 100 fiye da kowa aka gani mata ne, kowa aka gani mata ne, su tara ba ka'ida. Sannan ana auren muharrama a lokacin. Auren muharrama shine ya ɗauki ƙanwarsa ya aura, ya ɗauki yarsa ya aura, ya haka dai auren maƙi kowa ana iya aure ba ka'ida. Sannan a lokacin ana siyar da mata, muna ganewa? Sannan ana ƙaurace mace musamman idan tana haila. Yau musulunci ya ba mu gata, gata irin na su Anana Aisha, har ta mana karatun muka gane idan mace tana haila ga yadda za ta yi, me za ta yi. Za ta iya yi, ta yi wankanta, ta sa kunzugunta, ta rufe jikinta, ta je wurin mijinta. Duk wannan an tsaka, ba wanda zai kore ki. Har yanzu ni ya ga wasu yare, har yanzu, yanzu nan da nake muku labarin nan, har yanzu abin da suke shine idan mace tana haila za a kai ta wani guri ne aje ta. A lokacin fa yanda ake yi shine, a lokacin jahiliya za a ɗauko ki a matsayin ki na ƴa mace, kina fara haila za a kai ki jeji aje ki, sai a sa miki ganye ganye, don jejin da za a kai ki ba za ki iya gano hanya ki dawo ba. Sai a sa miki ganye ɗin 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 zuwa gida. Idan ba ci sa'a ba, ganye iska ya tafi da shi a lokacin, to kin shiga ganga, wasu kura su cinye su ma, wasu dabba su. In kin dawo gida to falillahi alhamdu, kin gode Allah. Haka ake yi wa mata haila. Haila abin kyama ne a lokacin, ba su ma san menene ba. Sannan a lokacin munana wa mata hukunci. A matan a lokacin in kika yi laifi za a ɗauke ki gashi da ke, kun san gashi yana da cikin kyawun ya mace. A shi yasa aka ce in kika yi aski ma sai kin azumi kwana 3, saboda symbol ne na ya mace. Kin tashi sai su je su aske miki gashi, a aske miki gira, a fita da ke tsirara rana, a sa ki a rana, rana na gasa kina ɗaga ido kina kallon sama, azaba. Sannan wani lokacin ana sanya mata aikin ƙarfi bisa babu bambanci tsakanin aikin mace da namiji a lokacin babu. Sannan a matsayin mata a wani lokacin mace an ɗauke ta ballaga, za a ɗauke ta banza, haka aka ɗauke mace. Na da musulunci ta zo, musulunci sai ya gaya mana, ya ce mana inna akramakum inda Allahi atqakum, wanda kawai ya fi wani a gaban Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Muna ganewa? Matukar ke mumina ce, ke mumina ce, kin ji tsoron Allah, kin bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu bambanci tsakanin ke da namiji. Bambancin ki tsakanin ke da namiji shine a jikinki da siffanki da yadda halitta take. Muna ganewa? Mu mata mu muke ɗaukar ciki, mu muke haihuwa, mu muke shayarwa, namiji ba zai yi ba. Idan yau za a ɗauki haihuwa misali a ba ɗa namiji, a ce ga likita tana zaune, in an ce a ba namiji, wallahi wani daga ganin labari ko an bashi ba zai ƙara haihuwa ba. Wannan namiji ba labari, a bashi labari yadda ake naƙuda ba zai ƙara ba. Balle ya zo asibiti ya ga ɗan uwan shi namiji ya haihu, to ya daina haihuwa. Shi kuma namijin da ya haihu ya daina haihuwa har abada, har abada. Mun gane bambancin? Idan Allah ya sanya musu wani kima da daraja, mu ma mata Allah ya sanya mana wata kima da daraja. Yau mu duba mu gani a cikin mata a rayuwa, mu gani, mu duba mu gani. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, mace ce cikin maza kankanuwa, cikin gudumawa da mata magabata suka kawo. Ki duba ki gani a cikin wannan gudumawa, kun ga yadda mace take. Musulunci ta zo ta mana gata, ta mana riga, ta mana wando. Muna ganewa? Na bayan an zo wannan lokacin a inda mata suke, sai aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira mu da kayan karau. A hudubarsa ta ƙarshe a aikin hajji, a hudubarsa sai da ya jawa maza kunne akan mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine alƙalin mata ranar gobe kiyama. Duk matan da aka cuce ta, kin bi Allah, kin bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin bi aurenki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine alƙalin mata ranar gobe kiyama. Ku ga gata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata we are spacious, so spacious. Mata ce mana dukkan jikin mu al'aura ne, sai dai tafuka hannayenmu da fuska shine kawai wanda ba al'aura ba. Haka ne ko? Ki duba ku gani irin gatan da aka mana a lokacin, yadda ake mana a jahiliya. Musulunci ta zo, za a ba mu sadaki tukuna ma, za ki nemi mijin da za ki aura, mijin da kike so tukunna, wanda hankali ya kwanta da shi kike so, saboda za ki je ibada. Ibadan ma ba a miki dole an ce a'a ki je ki aure namijin da ba kya so kowa a haɗa ki da shi ba. In kin ga an hana ki auren wanda ba kya so, to tabbas ba mutumin kirki ba ne. Kar a kawo mana gurɓataccen mutane a cikin al'umma. Wannan dalilin yasa ba za a haɗa ki da gurɓataccen namiji ba da za ki ga matsala, amma ba haka ba za ki zaɓa mijin da kike so. A musulunci aka ce budurwa amsa wanda shine ta yi shiru, a bazawara kuma a nema izinin ta.
Haka ne, sai an nemi izinin ki, sannan za a baki sadaki. A baki sadaki mai tsoka. Sadakin mace baya yawa, baya kaɗan. Haka za a baki sadaki. Haka ne, a zo mijin da za ki aura, duk kaskantar shi, ya nema miki wurin zama, ya nema miki abincin da za ki ci. Muna ganewa? Ya baki da lafiya, shi zai tsaya miki, zai ɗauki ɗawainiyar ki tas. Haka zai yi saboda gata. Haka ne, idan muka duba muka gani, ashe ba kowane namiji zaki aura ki ce zaki ba da guduma a rayuwar namijin ba ko a rayuwarsa ba, zai taɓa yiwuwa ba. Muna gane wannan? Duk abin da zaki kina duba ki ga irin gatan da Musulunci ta mana, ta ba mu freedom din da Musulunci ta ba wata addini ta bayar da shi. Amma yau da muka da, saboda ba ma gode wa Allah, ba mu san darajar addinin mu ba, ba mu san girman Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka so muna ce, "What a man can do, a woman can also do it even better. What a man can do, a woman," of course. Bari ga idan ba ki sani ba, what a man can do, a woman can do it even more than what you can think. Amma in what aspect of it? In what aspect of it? That is the question. Muna ganewa? Mace za ki iya neman ilimi to every level, domin kin ana buƙatan ki da ilimin. Educating a man is educating a single person. Educating a woman is educating the nation. Educating a woman is educating the nation. Kina buƙatar ilimi saboda abin da za ki ɗauki cikin da abin da za ki haifar da abin da za ki wa tarbiyya a cikin gidanki, ki bayar wannan gudunmawa. Kina buƙatar wannan ilimin. It's very important for you. And ilimi, idan mun ce ilimi, there is no how za ki zo ki ɗauki ilimi ɓangare ɗaya ishe ki. Mace ba ta buƙatar ilimi guda ɗaya taimake ki taimaki al'umma. Wallahi ƙarya ne. Matuƙar kin samu ilimi guda ɗaya, to you are not done. Gaskiya akwai matsala. Idan yanzu muka gani ya rayuwa da take, wacce Allah ya taimake ta, ta ilimin addini, ta ilimin zamani, muna gani, ta ilimin iya abinci, ta ilimin sauran abubuwa, ta iya abinci, mace haka ilimi ɗaya. Namiji ne yake ilimi ɗaya a rayuwarsa. Idan ya zama injiniya, za ki gashi a injiniya. In ya je ya samu ya zai makaniki ne, zai dawwama a wurin. Mace iliminta akwai ilimin kanta. Eh, tana da ilimin kanta na farko, ilimin ɗaukan ciki, ilimin zamantakewa, haka ne, ilimin renon yara, ilimin makota, ilimin dangi, komai sai ta ilimin sa. Wallahi komai sai ta ilimin sa. Mace idan mace wannan ilimin ba, to tabbas akwai matsala, ba za ta iya tsira da yadda kike tunani ba sam. Shi yasa ilimin mace ya fi kowane ilimi da kika sani muhimmanci. To amma yanzu problem ɗin shine kina da degrees guda uku, ana kiran ki doctor, kin kai professor level, ko ina an san ki, sai a kira ki zo ki karanta Fatiha, ya gagara. A wannan level din a kira ki, ki zo ki ce za ki sallah, a ɗauko ki a ce gashi nan, ki zo, da sutura ne zai ishe mace sallah, ki zo ba ki san shi ba. Yau a zo a ce miki idan za a yi kika haila, wanka ya ake, ba ki san shi ba. Kuma idan kika fara zuga turanci da rashin kunya a fannin turanci, habawa, abin gwanin sha'awa. Yau idan ba dai ɗaukan ilimi a baibai ba, ta yaya za mu yi a wannan duniya idan muka aka ce zan ba wa society gudumawa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya za ki ba da gudumawa? Wannan abin ya zo, wannan abin mai suna waya ko handset, mobile handset, ko me ake kiran shi, mobile phone, ko ya zo gari. Ki nema ilimin shi, nema ilimin, sai ba mu nema ba. Mutane suna can, they are making output out of it, suna can suna yin abin da zai amfana da su. Mu kuma namu ƴaƴanmu suna can suna TikTok, suna yawo tsirara. Ki duba, ba ki imagine ba, wayannan iyaye da suke yawo tsirara a TikTok, ki duba yaran su da za a haifa nan gaban, da za a haifa society. Dan girman Allah, in an ce taimako za a yi, wayannan dama na gaya muku ana ba da guduma in positive da negative aspect of life. Su yanzu wayannan gudumawan positive aspect suke bayarwa? Da matan da za ta fito a social media ta ba da guduma akan inda ake dafa abinci, yadda ake karatu, yadda ake waye, da wacce take zuwa TikTok ta yi tsirara, ta gwada yadda ake shan sigari, ta gwada yadda ake shan wiwi, ta gwada yadda ake zinace zinace, da ita ɗaya ne? Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Wallahi babu ruwan Allah. Allah ya halicce mu akan hanyoyi biyu, ko ki bi dai madaidaiciya ko ki kauce, babu ruwan Allah. Wannan shine abin da zaki tambaya. So ilimin ya mace, it is very very important. Yau an baki wannan, haka ne, da zaki zo auren, kina so ki taimaka auren ki da zaki haifa, wa'annan ƴaƴan ke ce zaki musu tarbiyyar da za su ba wa society gudumawa. Na kin zo auren, Musulunci ne ta miki gata, ta baki, ta ce ɗalibul ilmi walau bi Sin, ku nema ilimi ko da abin nan Sin ne. Wannan ilimin da zaki nema a Sin, ilimin addini ake a Sin? Eh, an baki dama, duk inda zaki samu ilimin addini ko ilimin zamani ko ilimin da zai amfana da mutane, ki je ki nema. Misali yanzu idan ke yanzu a ce medical doctor ne, musulmai ƴan uwanki in suka zo, dan girman Allah, mace musulma likita, Likitan mata idan ta zauna za ta zo ta duba mace, za ta mata IV, menene ake cewa, me likita ake cewa, VI ne ko IV? Me ake cewa in za a duba mace? VI ne ko IV? Akwai da suke in za a duba mace in za ta haihu, what do you call it? Eh, me ake cewa? Ku faɗa mana mu wuce. A boko ne fa, ba ku son a gane kuna da boko ne. Idan whatever da in za a examine mace, idan za ta, in za a sa mata hannu, ba swab ba fa, ba in za whatever dai, in ba IVF ne, wani ai fanni na haihuwa ne, in za a zo VE, VE, ai ban ji ba. Oh, sorry, sorry, VE nake nufi, kun gane? VE nake nufi. Idan aka zo za a yi wa mace VE, muna ganewa? In za a mata VE za ta haihu, dan girman Allah, banda zafi da neman kina ganin kamar ranki zan take ga wani namiji ya buɗe ki, kuma ki rubuta ki ajiye. Duk lokacin da namiji ya sa miki hannu ya duba ki a asibiti, ba ki da lafiya ne fa, larura ce mai girma fa ya sa ka miki haka. Amma na rantse muku da ni ban san ku ba, amma da kina kallon kika ga wucewa kika ga likita sai ki canza hanya. Bai ma gane ki ba, amma sai ki canza hanya. Dalili, ya ga al'auran ki, ko ba ka ba ne? Amma idan likita yar uwarki ce mace, kina zuwa gaban ta sai ki ce, ah, ta ce, "Amina, ina gajiya, ina kwana, lafiya kalau, kina nan kalau, ya yara, a'a ya baby," kaza. In mata ce ta manta ki saboda mutane sun mata yawa, sai ki ce, "La, ai ni ne wacce ɗin da na yi a ba kaza kaza." Ya so open saboda yar uwarki mace ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Yau idan ta samu wannan ta taimake mata don su rufe asirin su, ashe ilimi bai yi amfani ba? Bai yi amfani ba? Now, a komai ki rubuta ki aje, kar ki kuskura ki yi wani abu a rayuwa ba ki da ilimin sa. In kika samu kika yi wani abu a rayuwa babu ilimin sa, kin gama kashe kanki, kin lalata kanki, kin wulakanta kanki. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So duk abin da aka ce miki yau ilimi ne, kar ki zauna ki ce dan ki ga mamana tana yi. Ba irin auren da muke kenan ja mana tashin hankali. Su maman mu a wannan lokacin wallahi auren su standard ne. Eh, ba ilimin fa, amma auren standard ne. Ke kuma ga ilimin yanzu kuma auren ya zama damuwa. Ta yaya za ki ba da gudunmawa al'umma? Zai yi? Ba zai yi ba. Sannan abin da ya tafi yana gaba shine, an waye gari ita ƴa mace da muke magana, sai kika zo, za a zo an aurar da ke. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali a gidan aure ba, tunda yanzu kina da ilimi, an baki waliyi, an baki wakili, duk wannan an baki, an tafi an aurar da ke. Da aka aurar da ke, an gaya miki ga suturar da zai rufe jiki. San Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana kare hakkin Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zai ci haram ba, ba zai sha haram ba, ba zai sutura da haram ba, ba zai wannan ba. Ya san darajar kansa, ya san darajar iyayensa, ya san darajar iyayen wasu, ya sani. Irin wannan mutane masu nawa ne yau da ilimi da komai da sunan addini suna nan, malamai ne da ilimi da komai suna nan, amma ba sa iya riƙe auren. Wani in ka je gidan shi aka ce maka ga irinsa, wallahi ba za ka yadda ba. Haka ne ko ba haka ba ne? So in mun ce mu musulmai ne, muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata magabata da sahabbai magabata suka ba da gudumawa a wannan al'umma, idan ba mu koyi da shi ba za mu taɓa bayarwa ba, ba za mu taɓa iya bayarwa ba, domin shi ne role model ɗin da muke kallo mu koyi mu yi addini. Matuƙar an fara daga wannan, to tabbas akwai matsala. Idan kika tsaya kina koyon Yahudu da Nasara, ai in gaya miki Shakira, ai in gaya she's my role model, za ki tashi da Shakira wallahi. Wallahi tallahi, a ki za ki tashi da ita, ki rubuta ki ajiye, za ki tashi da ita. Ita take burge ki, yawon da take tsirara, jikinta a buɗe, wallahi za ki tashi da ita.
That's just it. Yau ba gashi mun waye gari ba, ina ce wata saboda wasan ne ta ce wai an ce mata ta sa hijabi, you will have to fight for it, dole ki. Duk aikin da za a baki da zai taba addinin ki, to ba ki taba bawa addinin ki gudumawa ba, balle ki bawa society gudumawa. Duk aikin da zai taba suturan ki na musulunci, ya taba suturan ki, a ce yau wannan sutura ba zai yi aikin ba, to kar ki fara shi. Don't ever start it, kar ma ki fara shi. Duk aikin da za ki tsirara, a ce wannan tsirara shi zai baki ci, ya baki sha, ya baki sutura, na rantse miki da Allah, don't try it. Kar ma ki fara. Kun ga mutuncin ya mace, ya mace, kuna ji, yanzu za ki iya faɗan wani misali, a tare ki, za a kashe ki, za a kashe ki, sai a ce ki wani kalma wanda ya saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma zuciyanki sabanin wannan. Muna ganewa? Abin da yake zuciyarki sabanin wannan, idan kika furta wannan kalman ba ki yarda ba, ba ki fita musulunci ba. Amma mace, darajar mace, idan aka zo za a yi lalata da ke, in aka zo za a yi lalata da ke a matsayinki na ƴa mace, za a yi lalata da ke, kika yi fighting har aka kashe ki, mutuwar shahada da ikon Allah. Ku duba ku ga yadda darajar mace yake. Ki fighting, ba inda aka ce ki sadaukar da kanki, yau a yi fyaɗe, gobe a yi fyaɗe, kina yawo tsirara, bazar bazar, lungu lungu, sako sako, ki ce ke ɗin nan kin yi boko, kin waye. A ki ai mu Abuja muke, kin san mu yan Abuja, kina haka haka da kafara kamar kin tuwa. Eh, ku yan Abuja ba sa ku Abuja yi. Kin gane wannan? Duk inda kike ki sani akwai Allah. An ce a cikin imani ko kyautatawa, ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka ne, bautatawa Allah kaman kina ganin sa. Idan ke baka ganin sa, Allah yana ganin ki, Allah yana ganin ki. So ki tuna irin wannan. Muna ganewa? Cikin abin da nake so ku ga, wallahi matuƙar baki tattara wayan nan data ba ko ba za ki taimaka kowa ba, ba wanda kanki ma baki zaki taimaka ba, balle wani. Muna gane wannan? A cikin irin wannan, mun san tarihin mutanen nan guda uku, na mazajen guda uku da kogo ya rufe su. Muna ganewa? Da kogo ya rufe su. A gaya miki darajar mace da kimar mace. Idan baki haka, wallahi ba za ki bayar ba. Yanzu misali, idan aka ce yau a society saboda hijabinki kina so ki kawo, mun san wata baristan nan da ta yi fighting akan hijabinta, kun san ta har gobe. Dan Allah, yanzu ba ku ga polisawa mata har hula suke sawa ba? Ba gani ba? Ta fighting wa musulunci ko ba ta yi ba? Ta fighting wa society ko ba ta yi ba? Dan Allah, are you not proud of her? An yi gumin, an buga gumin, ta tsaya kuma akan haka. Ilimin ta ne fa abin da za ta zama ya society, amma she fought for religion. Wannan shine gudumawa. Ta ba da gudumawa that make impact all of us. Wannan maza guda uku sun fita sun je nema, aka yi kogo, sun zo za su dawo gida, suka shiga wata kogo su kwana, dare yayi, kogo ya rufe su karab karab. Abin da nake so ki gane, idan za ki gudumawa wa al'umma cikin addu'an ki, wani tawassuli za ki taimaki al'umma? Na rantse muku da Allah, da mata muna ba da gudumawa al'umma, da muna ba da gudumawa al'umma, wallahi billahi da Allah ji tausayin mu akan Boko Haram. Da masifu da suke a faruwa a doron ƙasa ko da da yawa daga yau, daga yanzu ko da sun tsaya. Amma ba ma yi. Addu'an gizo, ya Allah ka ba mu miji mai yata miji mai mota, ya Allah kar ka sa a min kishiya, ya Allah na roƙi, ga mutane suna fama, ƴan uwanki ba kya tausayin su, ta za ki ba da gudumawa? Ke kin lura da gudumawa da za kawai a kin kai yaro makaranta, wallahi gudumawan ƴa mace ya wuce tunaninki. Wayannan maza guda uku na kogo da muke magana, wayannan guda uku da suka je rufuwa kogon yayi da dutsen da suka isa, idan an tara mutane 1000 ba su isa tura shi ya fita ba. Mutane 1000 su cire wannan dutsen, wallahi ba su isa tsire shi ya fita daga wannan wurin ba. Suna ta tsilla tsilla. Sai ɗayan sai ya ce musu, yanzu dukkan mun nan da kuka gan mun nan, bakin mu bai isa ya yi mana abin da zan fita nan ba, ƙarfin mu bai isa ya mana ba, sai dai mu duba wani, sai ikon Allah ne zai fita da mu. Don haka mu yi wani addu'a wanda Allah zai dafa mana da ayyukan da muka yi na alkhairi, Allah ya fitar da mu. Suna wani ne. Sai ɗayan sai ya ce, ni ɗin nan ina da iyaye, iyaye na akwai uwa akwai uba. Idan na fita nemo abinci ba na dawowa gida sai na samo musu abin da za su ci. Idan na kawo sai sun ci kafin iyalai na su ci. Yana zaune shikenan, a ranan sai ya makara bai kawo ba. Yana zuwa gida sai ya samu maman da baban sun yi bacci. Da ya zauna haka ya riƙe nonon, yana hannunsa nonon, baban da maman suna kwance suna bacci, yana jiran su tashi, kar ya tashe su ma ya ɓata musu bacci. Yana riƙe da shi a hannu, yana jiran su tashi. From nowhere sai can kawai har asuba ta yi, asuba fa ta yi. Tun dare bai yi bacci ba, bai huta ba, ga nonon, saboda sanin darajar iyaye da kimar iyaye da martabar iyaye.
Ashe darajar iyaye da za su mana addu'a mu rabu da iyayen mu lafiya, dan na ga akwai 'yan mata da yawa nan, mu rabu da iyaye, ashe mu ma mun ba da gudunmawa wa al'umma. In za su ce mana Allah ya muku albarka, mu fita mu yi makaranta, mu samu mijin aure na gari, duk abin da muka sa ya yi albarka, ashe al'umma ta yi kyau. Idan suka tsine mana, suka yi fushi, ya taɓa mu, ya taɓa ƴaƴan da za mu haifa, kuma ya taɓa al'umma, tunda mace ita karan kanta al'umma ce. Haka ne, yana zaune a wurin suka tashi, yaron shi ya zo da asuba, sai ya buga musu kafa suka farka, sai da ya ba su wannan nonon suka sha kafin ya tashi. Ya ce, "Ya Allah, idan na yi wannan abun don neman yardanka ne, Allah ka buɗe kogo." Sai ƙofar ya buɗe da ba za a iya fita ba. Ɗayan sai ya ce yana da wata cousin sister shi da ya sota, yana son ta, son da yake mata son lalata, son da yake mata son lalata. Ke ko willingly za ki kai kanki ɗakin mazaje da aurenki, kina gani gani wallahi yara na takwas, amma ka wallahi kaman baki aihu ba, kina murna wawuya, kina ta murna, wai wai wai, wallahi you're looking very beautiful. Na nawa kuma? Na nawa? Uwa ƙarya ne? In kin ga dama ki ɓoye su, wallahi ba ƙarya ba ne. Mutuncin ƴaƴanki da darajar ƴaƴanki da martaban ƴaƴanki shine, that's what matters. Yaushe za ki zo ki zubar da kimar ki da darajar ki? Uwa, ki je kina zina? Wannan yarinyar yayyayen zina da ita ta yi, yayyayen zina da ita ta yi. Aka kama hanya. Bayan an je a wannan yarinyar, shikenan, sai wata ran ta tafi, sai aka yi fari a garin su, ba su da kuɗi, ga yunwa. Sai ta zo ya ba ta dinari 120. Sai ya ba ta condition, ya ce, "Zan ba ke, ba haka ake yi ba, zan ba ki dinari 120, amma sai na yi zina da ke." Ta duba gabas, ta duba kudu, yamma da arewa, ba yadda za ta yi. Sai ta ce mata shikenan. Ya samu galaba a kanta, ga ɗaki daga shi sai ita, sai Allah da yake kallon su. Ya samu galaba a kanta, ya gama ready. Sai ta ce masa, "Ka ji tsoron Allah, kar ka cire zobe a mazauninsa. Ka ji tsoron Allah, kada ka cire zobe a mazauninsa." Sai tashi. Wannan ya cika mai tsoron Allah ko bai cika mai tsoron Allah ba? Ba kowa a ɗakin, gashi ya ɗauki kuma dinar 120 ya bata, kuma bai yi zinan ba. Ya ce, "Allah, idan na yi wannan dan neman yadda ka ne, gogo ya buɗu, gogo ya buɗu." Na uku sai ya ce, "Ya Allah, ka sani na nemo wasu mutane sun min hidima, an min aiki, na biya kowa, sai wannan mutumin guda ɗaya ban biya shi ba." Da bai biya shi ba, idan ke ne zaki ci kuɗin, ki ce in bana nan kuɗin wannan yana nan, ku bashi. Muna ganewa? Amma sai ya tunani wataƙila wani abu ne ya hana shi dawowa. Idan ko wani abu ya hana shi dawowa, wataƙila ya zo, to in haka ne bari in taimake shi mana. Sai ya ɗauki kuɗin ya siya, a wannan kuɗin ya yi business da shi, ya siya masa tumaki, ya siya masa raƙuma, ya siya masa dawakai, ga kaji, ya siya masa abubuwa, ya tara masa dukiya. A kwana a tashi kawai sai wani rana sai ku duba, ga aikin kula da dabbobin, ga ba su abinci, ga ba su ruwa, ga rashin lafiyar, duk wannan yana kula da su. Sai wata rana kawai sai gashi ya dawo. Yana dawowa sai ya ce musu, "Ai la ni ne wani da na maka aiki da ka biya ni ba." Sai ya ce, "Ina tuna ka." Sai ya ce ya zo karɓar kuɗinsa. Sai ya ce, "Kaga wancan garkin waye da waye, duka naka ne, kwashe su kawai ka tafi abinka, duka naka ne, duka kwashe ka tafi, naka ne." Yana ce, "In kwashe?" Eh. In kwashe? Yana ce, "Eh, ka kwashe, naka ne. In kwashe? Eh, ka kwashe, naka ne." Duk yana ta wani iri. Shikenan, bai ce mishi ba ni sisi ba, bai ce mishi komai ba, ya kwashe ya tafi. Wannan abin da ya masa don Allah, ya ce, "Ya rabbul izzati, idan wannan abin da na yi, na yi ne don neman yardan ka Allah, kawai gogo ya buɗu." Suka fita dukansu. Ki tambaye kanki yau, ki tambaye kanki, tun ran da aka haife kika balaga, kika yi wayo, kina gane abubuwa daga baki zuwa fari, wani gudumawa kika ba wa al'umma? Tambaye kanki, that will help you. Wani gudumawa kika ba wa al'umma? Yaushe kika gama ganin yara da suka lalace, yan kalare, masu sara suka, kika zauna baki da ƙarfi, addu'a amma za ki iya musu, ki yi kuka wa Allah sujada, ki roƙan mana Allah, Allah ya shirya mana da zuri'a? Have you ever done it? Abin da kika sani shine kina tunanin yau mun waye gari tsabar ragen mugunta irin namu, jarirai ma muna jefa su a rijiya. Tsabar ragen mugunta ina irin namu, muna bin bokaye da ƴan tsubun mu lalata ƴan uwanmu. Ta yaya za mu ba da gudunmawa al'umma? Gaya mun ta yadda za ki ba da gudunmawa al'umma. Zuciyarki is not pure. Ta yaya za ki ba da gudunmawa al'umma? Allah ya ce, "Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ba zai zo canza ba, kar ku ɗauka sai mun gyara. Kuma duk shugabanni da muke samu yau, wallahi tana gudumawa mu da mu muka ba da gudumawa. Menene? Sata, zina, luwaɗi, maɗigo, sara suka, cin haram, duka ni ne. Muna ganewa? Now, an kawo ki gidan aure, a mu'amala, Ibn Qayyim a littafinsa mai suna Madarijus Salikin. A wannan littafin ya kasa mutane guda takwas. A gurguje ki gane. Na farko ya ce akwai mai ɗabi'an alade, ya ce akwai mai ɗabi'an kare, ya ce akwai ɗan adam mai ɗabi'an ɓera, akwai namiji mai ɗabi'an jaki, sannan akwai namiji, akwai ɗan adam mai ɗabi'an ɗawisu, akwai mai ɗabi'an dabbobi masu farauta, sannan wannan shi ne takwas ko? Akwai mai ɗabi'an maciji da kunama. Muna gane wannan yadda ya kasa su, wayannan ɗabi'u duka ya raba akan wayannan su ne ɗabi'un ɗan adam. Bari ki ji, da nai haka ba za ki gane ba. Muna ganewa? Kuna gane? A cikin ki, a matsayin ki na uwa. Da farko kunna na yi magana akan za a yi aure daga kan iyaye. Idan za a yi aure cikin guduma a auratayya ake yin guduma wanda za a tsayar da al'umma, domin auratayya yake hasan yaya. Haka ne ko ba haka ba ne? An zo yanzu za a kawo, shikenan ya kawo kaya baki, ya ba yarki. An ce Annabi sallallahu alaihi don a tsaftace al'umma ya ce a yi bincike, a yi bincike kafin a ɗauki yarinya a ba da ita aure, sai an yi bincike. Mun gane wannan? Wannan bincike da za a yi a san cewa yana da sana'a na halal, zai ciyar da ita halal, ya ciyar, ya sha da ita halal, ya mata sutura na halal. Dole sai an duba wannan. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana? Ya ce mana ya ma'ashar shabab laman istata'a minkum alba'ata ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ikon nan fa yana da hankali, yana da lafiya, yana da sana'a daidai gwargwado, zai iya rufa asiri, za a alfahari da shi. Mun gane wannan? To yanzu wannan an je an ɗauka, ya zai je ya ci haram ya kawo, ya ga nan duk mun waye gari. A cikin tarbiyyar mu da mu'amalar mu da muke da shi yau, na rantse miki da Allah, in ke almajiran kirki ne, kin sani cewa duk wanda aka bashi mulki, ko na bayan gida ne aka ce an baka mulki, ko mulki ke ce shugaban masu sharar masallacin nan, na rantse da miki Allah, abin da za a ji tausayin ki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana ranar gobe kiyama duk wanda aka bashi mulki za a zo da shi hannunsa a daure, a daure, za a ɗauko file ɗin shi ana karantawa kafin a ga ya nan wurin is clear, sai a kunce shi, nan wurin is clear, a kunce shi, can wurin is clear, a kunce shi. Amma yanzu abin da muke yi shine duk lokacin da danginki ko ƙawarki, ina ne za a taɓa zuwa ki je wurin su ki buɗe baki ki ce, "Oh, na zo muku ne, ashe wannan ya samu mulki, Allah Ubangiji ya taya shi riko, ina baki shawara, abinda bai baki da ba kar ki tsaya ki kaza kaza," ki ja mata kunne, ki tsoratar da ita da Allah, saboda ita ce next to him. Ki tsoratar da ita da Allah, ki gaya mata cewa akwai aiki. Ana la kai wannan wallahi an bashi ambassador, kai wannan wallahi an bashi kansila, ha iri an je gidansu sai murna, sai ki fara imagine, dama wallahi ayana ba su samu aiki ba, dama kaza kaza, ki fara, saboda tsabar ragen ba ma son junanmu saboda Allah. Eh, ba ma son, ai imanin ɗayan mu ba zai taɓa cika ba sai mun zo ɗan uwan mu abin da muka so kanmu. Ke ba za ki so ki shiga jahannama ba, amma kina so ki shiga jahannama, sai ki je ki ce duk abin da zai kawo ba hook over crook kawai a baki. Haka muke yi da wannan muka wasu ƴan uwanmu ko wallahi gudumawan mu zai make serious impact in them, amma ba za mu yi ba saboda society ba shi ya dame mu ba, selfish interest ɗin mu shi ya dame mu. Wannan shine cin haram ɗin. Muna ganewa? A ɗebo haramun, a ɗebo haramun, ai ta ci a society. Yau mun mai da shi ado. Yaron ki yana da ilimi, ya yi makaranta, kin sha wuya, kin yarda da Allah, kin yarda da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ba mu kyautata wa Allah zato. Sai ki to yanzu aikin ma sai an ba da miliyan kaza, gashi ana ta cuta, ki ba da miliyan kaza, Allah bai rubuta masa ba, kuma wallahi ba zai samu ba. Eh, kuma idan kika ba da miliyan kaza ya je ya samu, saboda ba ta hanyar halal aka samu ba, idan ya dawo shi ma haka zai ta cin haramun din, ya ciyar da kowa haram, to sai ki an painting din shi black and red. Haka muke rayuwa. So da za mu daure a wannan, mu san cewa mu nemi halal komin ƙanƙantarsa, ki san darajar halal, wallahi tallahi wani abin ba za mu ba. Na rantse miki da Allah, ki dogara da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za mu yi dogaro ga Allah, asalin dogaro inda tsuntsu zai fita gundunsa ba komai da ya yamma ya dawo a cike, wallahi tallahi da mun samu ribar rayuwa. Amma we don't do that. Ba ma yi.
Ai brother na shine kwamishinan kaza. Wallahi wata dan tsoro ma ba za ta faɗa ta ce dan uwanta ne kaza ba, saboda kar a mishi ca a kai, kar ya shiga problem. An ba da tarihin wani mutum, barin gaya muku cin halal. An ba da tarihin wani mutum. Wannan bawan Allah yana zaune wata rana, yana ta neman, yana neman, yana ta sana'a, yana ta neman kuɗi, yana ta neman kuɗi. Ya samu kuɗin da zai taimaka mishi a rayuwa. Wannan kuɗin da ya samu zai taimaka mishi a rayuwa, ya tabbatar da halal ne da ikon Allah. Sai ya je yana ta bincike, ya samu mace wanda aka tarbiyyantar da ita da halal, ita ma sai ya aure ta. Suka je wani wuri suka keɓe suna zaune har ta haihu. Ta haihu, ana zaune ranar sai ta bar yaronta yana kuka, ta je ta haɗa mishi abinci. Sai su sai ta ji yaron yana kuka kuka, ko ita maman bata ji ba, tana dafa abincin mijinta. Sai ta tsallako, ita kuma tana shayarwa, sai ta tsallako da gudu, sai ta zo sai ta ɗauki nononta sai ta ba ma yaron. Muna ganewa? Ta ɗauka nono tana ba. Kin ga cikin ilimin shayarwa da yawa ba su sani ba, mace ba ta ɗaukar nono ta ba wa yaron mutane ba tare da izinin mijinta ba. Idan kin haka, kin yi haramu. A nonon da aka ba wa jariri kuma ya sha haramu. Duka ba mu sani ba. Guda nawa da ki ɗauki nono fir fir fir, ko ɗan ɗan uwanku da aka yi mutuwa za a baki, sai kin tambaye izini tukunna idan ya yarda. Ba kawai daga gefen ki fuska nono ki ta bayarwa ba. Ba a yin haka, ba a yin haka. Miji kawai sai ya dawo. Miji na dawowa sai ya zo sai ya ƙwace jaririn a hannunta, ya ƙwace jaririn, ya matse wa jaririn nan wuya, yana fitar yaron yana kamar zai yi amai, yana ta ya dinga amai. Ya ce wallahi da yaron nan zai mutu akan ya matse mishi wuya, nonon nan da ya sha na haram ya fita, ya fi masa yaron ya rayu da wannan kuntun haram a jikinsa. We don't know that, ba mu sani ba. Ta za mu ba da gudunmawa uwayen mu duk guntun kashi, amma mun fi kowa magana society, kowa da nashi. Sai sa na faɗa gudunmawa al'umma, kowa yana da ragaman da zai playing role on it. Ba mu zauna muna ta gulma ba. Ki ga kina dan sa hijabi, kina sa dan niqabi, Allah ya taimake, ba ki san zuciyarki ba. Ki zauna kina ta kallon mutane, kowa dan iska ne a idan ki. Ke malama wacce ko ɗaliba wacce, ki jara mutane. Waye san tsakanin bawa da Ubangiji? Babu shi. Muna ganewa? Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da yake khalifa, wata rana Sayyidina Abubakar yana tare da mulki, yana da wani bawa. Bawan nan yana zuwa ya je nemo masa abinci. Muna ganewa? Ya nemo masa abinci ya kawo. Wannan bawan zai je zai nemo abinci ya kawo, kullum shi yake kawo masa abinci. Idan ya kawo abinci sai tambaye shi, ya kai ka samu wannan abinci? Sai ya ce na yi aiki kaza da kaza da kaza da kaza ne shi yasa ni ci. A kawo, sai ya ci. Ranar jarabawa zai hau kan Sayyidina Abubakar, sai ya kawo mishi abinci. An riga an saba, ya kawo mishi abinci. Yana kawo mishi kawai sai ya haɗama ya ci. Sai ya ce, ya amirul muminin, yau baka tambaye ni yanda ne na samo abinci ba kuma na ga ka ci. Sai ya ce wallahi na manta. Yaya kai ka samo wannan abincin ka kawo mu? Sai ya ce masa, ya amirul muminin, lokacin da na a lokacin ba musulunta ba, ya ce na taɓa yin wani aiki a zamanin jahiliya, aikin bokanci. Da na yi aikin bokanci sai aikin ya yi, ya aikin ya yi, amma da aikin ya yi ba su biya ni ba lokacin, shi ne suka biya ni da wannan kuɗin ne na biya na siya maka abinci. Sai na Abubakar ya sa hannu a bakinsa ya fara ƙwaƙulo amai, yana ta ƙwaƙulo amai. Sahabbai suna ce masa, ya amirin mumini, ai haka ya fita. Ya ce in raina zai fita akan sauran abin da ke, wallahi gwara ya fita. Cin haram, amma ba abin da ya dame ki. Yau an wayi gari ana zaune, mata sahabbai magabata, idan mazajen su za su fita, abin da suke yi shine idan za su yi ce musu, za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azabar jahannama, a nemo mana halal. Guda nawa muke yi mata? Baban Musa yanzu baka samo kaka ko sata ne, wata uwar da wata matar su suke dan ɗanki ɗan kalare ne, ɗan tsara suka ne, haramun yake kawa, kin fi kowa ɓoye shi. Ki je police station, ki je kotu, kina shaida kan ƙarya, kuma kina ba da gudunmawa al'umma ta ina? Negative aspect of it. Mummunan gudunmawa kike bayarwa, mummunan gudunmawa. Yaron ki nan idan ai Bahaushe ya ce ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, ka ki ɗanka duniya ta so shi. Idan kika yi masa haka aka gwada, wallahi mun tsira da wancan masifa. Wannan shine abin da za mu ba da gudumawa. To cin haram yana da cikin abin da ya ɓata al'umma kuma masifa. So long as ni Juwairiya ban yi ƙoƙari na gyara ba, malama ba ta yi ƙoƙari ta gyara ba, mu da muke cikin masallacin da ban gyara ba, to akwai aiki. Wannan shine gudumawa da za mu bayar.
Ta ina muka fara? Ƴaƴan da aka ba mu amana da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani. Ashe mun san da Allah ba da kowa yake magana ba kenan. Dan wata duk yadda kika da ita za ki ga miki iyawanta ne. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. Iyalanku, any family members that you know, not your children alone. Any of your family members that you know. Wannan ake magana, ku tsirar da su daga wata wuta. Allah yana maganan wannan wuta, wuta ce wanda makamashinta mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ba sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba custom ba ne, ba yan sanda ba ne ba. Wallahi mala'iku ne. Ku ji sayyid Annabi sallallahu alaihi wasallam ce so biyu kacal taɓa ganin mala'ika Jibril a siffar mala'ika. Yace a garinsa da farko ya gan shi yana da fuka-fuki guda 600. Yace fuffukensa guda ɗaya da ya buɗe shi sai da ya rufe sararin sammai baya kallo. Wata rana ya taɓa tambayan Allah subhanahu wataala izini, a bashi izini ya so ya zaga al'arshi. Aka ce an bashi izini ya je ya zaga al'arshi. Ya je ya zaga al'arshi. Ya fito yana zaga al'arshi, aka ce ya shekara 70,000 ya faɗi a wurin. Yana faɗuwa a wurin sai ga wani mala'ika yana tsaron wurin. Ku ga inda mala'ika Jibril yake da girma a duniya, amma yana kallon sai ya gashi kamar kiyashi. Yayi haka ya haka, ya ce abin na motsi. Sai ya ce masa, kai waye? Sai ya ce ni ne mala'ika Jibril. Ya san shi shugaban shi ne da suna, bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa ganin sa ba. Ya ka yaka aka ce ya ce hadisi yana cewa da mala'ika Jibrilu wanda da wannan mala'ika suna hancin wani mala'ika. Ki duba wannan abu, duk abin da zaki ci a duniya na haram, wallahi akwai ranar kamu a kabari. Zafin mutuwa ana faɗa, zafin mutuwa idan sai da Ali ya ce zafin mutuwa idan aka kasa zafin, aka kasa azabar kabari 10, zafin mutuwa bai ɗauki ɗaya ba. Zafin mutuwa bai ɗauki ɗaya ba. Azabar kabari 10, zafin mutuwa bai ɗauki ɗaya ba. Ku ga yadda ake magana akan ɗaukar rai da zafin mutuwa. Mala'iku su ba sa saba wa Allah, ba su da sabo, aiki kawai suka sani a rayuwarsu. Ku ji yadda Allah subhanahu wataala ya halitta ɗan adam. Ya halicci mala'iku da hankali ne kawai. Ya halicci ɗan adam da hankali da sha'awa. Ya halicci dabbobi da sha'awa. Mu ne a tsakiya, mu muke da sha'awa, mu muke da hankali. Allah ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane aka cire daga cikin al'umma. Me yasa? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine wannan dama Allah ya haɗa ɗan adam kan contribution to the society. Mu yi haɗi, mu yi umarni da kyakkyawa, mu yi hani da mummuna. Wannan shine amfanin halittar mu. So long as you don't belong to this level, you are in trouble. Whatever. A cikin gida na farko na yi magana akan menene na yi, saboda kar ta ci zan bar ɗabi'a, zan bar mu'amala haka tukuna, because ba zan iya fassara guda takwas ɗin ba. In bar ku da mun yi magana akan cin haram, because Islam, we have a lot to do. Dan gane in gane, mun gane dai ko duk abin da ba zai yi ba, irin su keta, ya yi magana akan irin su keta. Wata tana da kishiya, muna gane wannan topic ne na mai zaman kansa, saboda ina son tattaɓa muku ne don mu gane inda muka dosa. Muna gane? Now akwai magana irin su keta. Duk abin da zaki ki ajiye hasara a gefe. In kin yarda Allah ne mai bayarwa, mai hana, mai azurta, mai talauta, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadi samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wallahi kin huta. Idan kika yarda duk inda abincin ki yake zaki ci. Na ba da wani misali, mata ne ta ɗauko kaya ta yi kago daga Saudiya, kago daga Saudiya, fara ya shiga kayanta. Ran da aka ɗauko kayan tun daga Saudiya, muka kago ba ranar ya zo ba, yana isowa ana buɗe kaya, fara ya tashi, wani kaza a gidanta ya cinye shi. Rabon shi tun daga Saudiya, wata da watanni fara na kago, sai da aka kawo wannan kazan ya ci. Muna ganewa? Duk inda rabon ke yake wallahi zaki ci in kika yarda da wannan. Mun gane wannan? Mu karkaɗa zuciyarmu. Akwai Lukmanul Hakim. Lukmanul Hakim wata rana malaminsa ya taɓa ce masa, ka je ka yanka dabba ka kawo min abin da ya fi kyau a cikin jikin ɗan adam. Ya yanka ya ɗauko zuciya ya kawo. Ya ce masa ya sake zuwa ya je ya yanka ya ɗauko masa ya kawo abin da ya fi muni a jikin ɗan adam, ya ɗauko ya kawo. Ya je sake yanka ya sake ɗauko zuciya ya kawo. Sai ce na ce ka kawo min abin da ya fi muni, ka kawo zuciya. Na ce ka ɗauko min abin da ya fi kyau, ka sake ɗauko zuciya. Sai ce eh, zuciya ita ce sarki a jikin mutum, gaban fadawa ne, zuciya ne yake gaya ma abin da za ka yi, ko ba ka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau, ba ku ba.
Idan ta yi kyau, ya shiru. Idan ta yi kyau, dukkan jiki ya kyau ba. Idan ta ɓace, dukkan jiki ya ɓaci. Yace shine ina? Zuciya. Ko ba ka bane? Yace shine zuciya. So mu gyara zuciyarmu, it is very important. Wannan shine mu'amala da farko. Mace an halicce ki da tausayi. Mun gane wannan? Cikin abin da za ki gane shine ita matar yanzu an ɗauko mai mu'amala, kin gane mu'amala, kina da sauƙi, kin iya mu'amala, kin iya waye. Kuma a cikin abin da za mu gane shine kafin ki sani cewa eh za ki tarbanci rayuwar ki samu larar za ki samu al'umma a gidan auren, ba fa ana gina ɗa namiji ba ne ko a gina mace. Ya kamata mu canza yanzu, mu gyara. You have to know that. Idan kina so ki gane ya ake yin aure, auren mu na Hausa Fulani ya kasa zama lafiya. In na magana ce Hausa Fulani, in na magana ce Hausa Fulani, saboda mu mun san Hausa Fulani suna da daraja, suna da kima, suna da martaba. Wallahi in ba dan mun lalata kanmu ba, ku ai Hausa Fulani da no go area wallahi. No, mu muke da sutura mai kyau, muke da al'ada mai mutunci, mai kima, mai daraja, mai sanin daraja mutum da kima. Duk mun zubar, boko ya bata mu, mun je mun aro ta kazaman al'ada mun zuba a kanmu, mun zama damuwa. Ba ta kira mana Hausa Fulani kullum kullum ba. Dole mu shiga uku ta nuna mana haka dan an san ba haka muke ba. Muna ganewa, kowa san ba haka muke ba. Relationship za a yi building da Allah bayan Allah. Relationship wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da chance a yi wannan hirar. Ki ga mijin da kike so, relationship, tsayin shi ya miki, maganar shi yana burge ki, idan yana kira yana miki daɗi, yana kaza kaza, relationship. Mun gane wannan? Kin sani idan za ki build a relationship, muna gane wannan mu'amalat ɗin tsakanin ma'aurata, abinda za ki na farko ki gane shine wayannan ma'aurata da ake zaune da su, za ki san kin san Allah ya ce kuntum khairal ummatin ukhrijat lin-nas ko ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ko sai ce wa karramna bani adam. Allah ya saki ta wa karramna bani adam, ya karrama dan adam. Wa wannan kawai za ki sani cewa ashe dan adam ba abun yarwa ba ne, ko kuturu ko makaho ko mahaukaci ko waye, mu sani cewa yana da hakki, yana da daraja, yana da kima. Dan ba ke kika yi shi ba, in aka shaƙe ni ko a ciki halarci guda ba za ki iya ba, balle sauro. Zai yi kuda ko sauro za mu iya? Ba za mu iya ba. To duk yadda kika ga mutum ya Allah ya halicce shi, ba ke kika halicce shi ba, ki mutunta shi. To wannan shine na farko abin da zaki gane, mutunta mutum da kimanta mutum da daraja. Kuɗi aikin banza ne, zai zo ya ƙare. Kin gane wannan? Kuɗi aikin banza ne, zai zo ya ƙare. Muna gane wannan? Mun gane wannan? Darajar mutum da kimar mutum da martabar. Ni na san wacce ta bani labari, bari ba ku wannan labari, wacce ta bani labari, yarta saboda sanin daraja, yarta za ta je makaranta, tana makaranta, tana 200 level, tana sallah ake kira. Sallah ake kira. Ai na to, astaghfirullah, astaghfirullah, hankali na kowa sallah ne. Muna ganewa? Yarta na 200 level, tana karanta pharmacy. Ku ji wannan, ku gane mu'amala. Ina son koya muku wani abu ne, ku gane yadda mu'amala yake saving ɗin mutum a rayuwa. Wallahi idan kin gina mu'amala, you give contribution to society in one way or the other, ba ki ma san kin yi ba. Kun ga ko shi rayuwa, life is like a cycle, ko mu ce life is like a ladder. Be kind to the people you meet when going up, because they will still be the same people you will meet when coming down. Yarinya na 200 level, ta samu mijin aure, aka dinga ta ga ƴan ƙawayenta duk ba su samu mijin aure ba, ta ce ba za ta yi aure ba. Muna ganewa? Ta ce maman ta tsaya kanta, ta ce mata za ki yi aure, su ba samu mijin aure ba, ki kin samu mijin aure, ki yi auren ki, ki yi auren ki. Su ba samu mijin aure ba, ke kin samu mijin aure, ki yi auren ki. Tana ta ja, tana ta tura baki. Maman ta yi waye? Maman na gaya min, tace sun je kasuwa za a siya mata kayan aure, ta nuna wanda, tace ke koma gida, ta tsaya ta siya. Muna ganewa? Saboda tana karanta pharmacy, sai aka ce ita maman, sai aka ce mata yarinya ta yi family planning, tace ba za ta yi ba, kowa rabon shi yake ci. In Allah ya sa tana da rabo a makarantar, za ta yi rabo, saboda aure ba hana makaranta, makaranta ba hana aure. Ke mai zama shekara da shekaru kina zaune ba za ki aure ba, kin ce kaza, kana zaune a wurin. Idan kika yi aure, kin ba wa society gudunmawa wanda an rage yan iska. Ko ba komai, mizanin auren ki ya tare miki abubuwa da yawa. Ko ba komai, kin san kin tsaftace jikinki, kin ba wa kanki daraja da kima da martaba. Ba ta yi wannan ba, ana na ana na sai ga ciki. Yarinya ciki na bata wahala, ku duba tana kanta pharmacy, sai yana bata wahala, sai aka ce mata deferring. Maman ta ce ba za ki deferring ba, Allah ne ya baki je. Ku duba irin wannan uwa, Allah ya saka mata da alƙairi. Ba za ta yi deferring ba. Ta je, maman ta bar gari, ta bi yarinyan har ma university, ta bi ta. Muna ganewa? Ta tafi Maiduguri, ta je ta zauna da yarta. Ana zaune sai ta neman inda yarinyar za ta zauna a nema, saboda su su riƙe jariri, ita ta je ta yi karatu. Ga gudunmawar da uwar ta ba rayuwarta. Za ta manta ta?
Yau ina gaya muku, yarinya tana nan dai ta zama pharmacist. Kuna ganewa? Ya aka yi? Tana wucewa kawai sai ta ga wani plate number na garin su. Plate number, maman ta yi plate number ta gani na motar garin su. Sai ta ce, "Kai, ga gidan, ga boys quarters, bari in je idan babu kowa in je yi waye." Ba ta san su ba, ta tafi sallama, ta ga matar, ta ce, "A na ga number garin ne, ku yan garin?" Sai ta ce, "Eh, mijinta ne dan garin su, kaza kaza." Ta ce, "To ga buƙata ta, gashi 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 gashi, kuma yanzu wanka ba za a yi ba saboda ga makaranta ga ba." Sai ta ce, "A'a, mijinta yana da tsanani, amma kuma mata masu bin aure." Bata ce za ta iya ba. Sai ta ce, "Tsaya in kira miki shi, tunda dan garin ku ne ku yi magana." Tana faɗan sunan babanta, ita uwar yarinya, sai ya ga ashe babanta ne ma sa shi a makaranta. Kuma ikon Allah, babanta, kuma yadda Allah ya kawo mata agaji, kuma yadda Allah ya tsara rayuwan, kuma yadda Allah ya tsara rayuwan, haka ta zo suka riƙe ta. Sai mata suka yi, "Maman, ki tafi gida, mu za mu riƙe miki ya." Sun riƙe mata ya. Muna ganewa? Haka ta yi makarantar nan success, bata taɓa samun problem ma ta gama. Labari da ina baku, har yau a cikin ƙawayenta da su aure ba, masu so su gama digiri har yau da su aure ba. Wani na ce rabon wani ne. Ke ki hanga alkhairi, ki daina hangan tsiya, ki daina hangan tsiya. Yau ta je gashi nan, ga ta da mijin, ga 'ya'ya huɗu tana da shida, kuma faɗa ita kaɗai ta daga tuta uku, kuma tana zaune lafiya da mijinta. Da uwarta bata tsaya da kafanta ba, da wannan abin yayi da ne. Ke wani gudunmawa kika bayar wa ƴaƴan naki ma a cikin gida, ballantana waje? Wanda su ne masu ba da gudunmawa a cikin gida. Muna ganewa? A gurguje, awa nawa ne lecture kuɗin ne? Waran sarki sasu wuce. Yanzu mun yi awa 1. Don girman Allah, har an yawo. Mu je yanda za ki koya miki tarbiyya kafin nan, mai wahalan kenan. Muna ganewa? Na sura ɗaya. Okay, to muna gane. In gaya miki ki gane, tarbiyya kafin shekara da yaro zai bambance abubuwa. Bakin haifi yaro ba, ina so in koma miki da bayani don ki sani tarbiyyar society da al'umma ba a yin ta rana ɗaya. Idan kika sake wannan layin da na fito da su ko wallahi ba za ki ba kowa gudunmawa ba, domin ke karan kanki a gurɓace kike, so you not help anybody. Ba za ki iya ba, because zuciyar ya riga ya lalace. So abin da nake so ki gane, idan zuciyarki ya yi kyau, al'umma za ta yi kyau wallahi. Amma ki daina gani a ce wata duk wa'azin da zaki mata, wallahi ba Allah ya rufa asiri ba ta ji ba. Yanzu ke ki ɗauka dukan mu da muke nan muke jin wa'azin nan, akwai masu bacci fa. Allah, ina kallon su kuma. Ina kallon su, ina kallon. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan. Kin zo zaki aure, ya ce a zo a yi sallah raka'a biyu, duk ana sharan fage. A yi sallah raka'a biyu, a kama goshin mace, a yi addu'a: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Ya ce za mu'amala, a yi addu'a, yana tattare ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gyara mu, yana ta gyara mu. Idan za a yi bacci, ya ce a kashe wuta, ya ce a karkada gado. Idan aka yi mu'amala, ya ce a roki Allah, a yi addu'a, saboda shedan yana gagaruma, shi ma yana ta bibiya. Duka wannan za a yi, ana ta bibiya. Duk wannan fa ana yi ne saboda ƴaƴan su zama masu nagarta cikin al'umma. Su waye al'umma? Ba ƴaƴan da za mu haifa ba? Su ne al'umma ai. Idan suka ɓaci, al'umma ta ɓaci. Ki duba irin product ɗin da muke da su yanzu, masu ƙirga Lamborghini da Ferrari ko Ferrari, wai Ferrari, na ce wannan motar ne ita ce Ferrari. Allah, su zauna a gindin bishiya, kai ba ko sisi ba. In gaya maka, ai wannan ita ce Lamborghini, kowa wata ita ce Ferrari ta wuce, ai wannan ita ce wagon, a wannan ai na nema wagon malam, ka zo kana sadaka ana ta a ɓoye a fili. Wannan shine. Muna ganewa? A kwana a tashi, ki tsaya. Iyayenmu nan, ki duba wanda suka zauna suka sha wahala a gidan aure, suka zauna suka dubi ƴaƴansu, ba ƴaƴan ba ne suka zama mana nagarta. Iyaye mata, muna da batch A mothers da batch B mothers. Muna da batch A mothers da batch B mothers. Sai wani wa'azi matan ta ce, "Malama, har da C da D muna da shi." Ta da C da D. Batch A mothers da batch B mothers su ne batch A, su ne iyayenmu da kakanninmu da ba san komai ba, amma sun san darajar kansu da kimar kansu da martabar kansu. Sun yi wa iyayensu da su ne gwamnoninmu yau da waye. Wallahi sun musu. Mu kuma ƴaƴanmu yanzu, mu muke biyan kuɗi mu je class, mu muke biyan kuɗi mu je a rubuta musu exams, mu muke ta mu shaƙe malami, mu dambe da malami. Iyaye mu ne muke zuwa police station, mata ce take ta yi.
Eh, in kina da yaranta ki tara din tsufa. Da haka Juwairiyan take? Ba haka take ba ai. Malama haka take da? Ba haka take ba. Ke din haka kike da? Yanzu akwai jaririya ne a nan? Ai babu. Haka muke da jaririya na yanzu ma ga wani a cinya na shan nono. Ba haka ba ne? To wannan ya ishe ki. Idan kina da kuɗi ki tanadin talauci. Kin samu opportunity, tanadin rashin opportunity. Wannan shine rayuwa. Duk abin da kika samu, wannan kuɗi kuma duk dangi da Allah ya bayar, duk dangi ku rubuta ku aje a ƙauye ko a birni, ba taɓa yin dangi guda ɗaya da babu mai kuɗi a cikin su ba, babu. Ki je ki yi analysis, ki bincike. Duk dangi da kuka sani, dangin duniya, ba taɓa yin dangi guda ɗaya da wani mai kuɗi, wani kuɗi ba. Wannan mai kuɗin dangi, kuɗin na dangin ne. Shine za ka yi zumunta. Kuɗin da kake da shi wannan ɗan daidai a ba da kuɗin goro, a ba da kuɗin uniform, abin da kike da shi nan ki yi zumunta. Shi yasa aka ce ranar gobe kiyama wannan zumunci da amana zai tsaya kan siraɗi, wallahi da kansu za su karɓa aikin su. Zumunci da siraɗi. Yau ba gashi ba a gurin muna gani ba, ko ba muna gani ba? A waje gani, ai baƙo, ni wallahi ba su gaya min za su zo ba. Sai a ta tutura baki. Yaran ba su san darajar kawo balle san darajar gwaggo. Wata ta ce min, "Malama Jere, kin faɗa gaskiya." Ta ce ni da na ɗauki yara, ta ce ban realizing wai bana ma zuwa ƙauye ba. Ta ce sai wata rana da kika zo kika yi wani lecture, na ɗebi yara na mu je ƙauye. Ta ce wallahi sai kakanni suna sa ihu, wasu na tsofi da fuska kaka wai suna ihu. Wallahi ta ce yara suka sa ihu, ta ce kuka ta sa ai. Kuka ta sa yara suka ganin tsofaffi haka ba. To sun tashi a tiles, tun sun wanki a interlocks. Ba sani ba. Yau za ki je zumunci, wai zumunci za ki je ƙauye. Motar ki da kika sa za ki tafi ƙauye a zumunci, sai kin sa soye, kin sa kaji, kin sa snacks, ruwa bottle water, an jera su. In za ba cikin su zai ɓaci, za ki mutu gobe da uban wa'annan ƙauye su ne gatan su wallahi. Na rantse miki da Allah su ne gatan su. Ki ce kina ba da gudunmawa al'umma, idan kika haka doka ma haka za mu zama damuwa. Iyayenmu na da in an zo gida ko ba komai za a ba da ruwa. Yanzu ana kina taka gida ana kallon kafin ki za ki ba da kafa ɗin banza, kafa ɗin wofi. Kafa ɗin banza, kafa ɗin wofi. Ke ki nuna naki a ce ga babar ki ta zo daga ƙauye ma ai abin alfahari ne. War ana ta kora sai a kokora su. A kokora su. Tsakani da Allah, wa yake alfahari da bariki? Ko ki alfahari da bariki? Haba mata, haba mata, mu fa iyayen al'umma ne. Tarbiyya yana kasancewa ne lokacin ba kin zo kin samu ciki ba. Cikin ma idan kika samu kina Allah Allah lokacin ma ki samu wannan ita in ta haihu wannan ɗin da kike gani ta haihu, ta haihuwan mata, wannan ta haihuwan maza, har ki zo kina ta banga kina kafafa. Yanzu ba gashi nan ana IVF, ayi surrogacy ba? Ba gashi ana yi ba? Ana surrogacy ko? Kun san surrogacy? Ba ku sani ba? Ba ku sani ba? Shi ne a ɗauki shi haramun ne surrogacy. Haramun ne kaɗan a musulunci. So in kin ji wani ɗan wanki zai shi yasa muke taɓo fanni fanni. Surrogacy yana cikin abin da yake ɓata mana al'umma. IVF shine wanda za ki ɗebi maniyin mijinki. Mijinki yana da matsala ko kina da matsala a ƙwayayenki, a yi boosting ƙwayayenki da magani, a zauna ɗauki maniyin mijinki a haɗa miki naki da wannan halal ne a musulunci. Surrogacy shine wanda za a je a siyo ƙwan wata mata, a je a siyo, ana sayarwa, akwai ana sayar na turawa, ana sayar na larabawa, ana sayarwa, sai a siyo ƙwanta ko kuma a siyo maniyin wani a zo a haɗa miki a cikin ki ki haifa ɗa. Da shi da zina me bambanci? Ba ɗan shege ba ne wannan? Eh? Ko kuma a nemo wata yarinya daban a kawo ta, bai sadu da ita ba physically, amma an ɗebi maniyin shi an dasa mata, tana haihuwan yaro sai a bawa masu shi, a biya ta kuɗinta, an gama contract sai a harshe. Shi ne surrogacy ko likita? Faɗa zai bayani, bayani su ji. In ne shi na faɗa yanzu ai kun na faɗa. Shi duka surrogacy ne muna faɗa. Duka ba surrogacy, donor sperm da donor egg kenan. Wancan sun ba sunan shi daban. Yawwa, alhamdulillah. Surrogacy shine wanda ake dasawa cikin wuta. Su ne masu donor. Su ne masu, su ne, kun gane bambancin? Kun gane bambancin? Shi ne duka surrogacy ne. Shi ne nake gaya miki ba, wannan ma ana kiran shi surrogacy. Masu donor ba ana kiran surrogacy. Ana kira. Tsaya ki ji, dukansu haramun ne. Dukansu guda ɗaya ne halal. Baiwa Allah, ku ji abin da yake bayani kenan. Ɗaya ne kacal halal.
Wanda yake halal din shine IVF. IVF shine halal, amma duk wanda za a ɗauko wani abun wata ko abun wani a haɗa a haifar da wani yaro, to haramun ne. Ki gaya min yara nawa ne a haramun a duniyan nan da muke da su yanzu? Na ban ji ba. Yawwa, wanda yake halal, muna ganewa, wanda yake halal shine kin je asibiti, ina da medical, ina da matsala, muna ganewa, ina da matsala, watakila ƙwayaye na ba sa boosting, suna nan ba sa girma, sai medically sai aka bani wani magani sai ya girma, sai aka ce za a ajiye ni a asibiti, maniyin mijina yana da lafiya, sai a ɗauki a ajiye ni a asibiti don a monitoring da magani saboda ya zauna a level ɗin shi, sai a kuma ɗauko maniyin nan sai a haɗa da wannan sai in haihu, amma da maniyin mijina ne kuma ƙwayaye na ne, wannan halal ne. Mun gane wannan? Shi kuma wannan na surrogacy da muke faɗa na haramun ɗin, muna ganewa, ana zuwa ne kwanki yanzu ba gashi an ce kwata-kwata, a ce sai likita ya ce kwata-kwata ba zan aihu ba, ƙwayaye na sun mutu, muna ganewa, sai ya ba mu shawara sai dai a ɗauki ƙwan wata mata balarabiya ko 'yar Afirka, 'yar uwana ba mu ma santa ba, sun bayar da shi a asibiti sun ajiye sun siyar, sai mu je mu siya, sai a zo a sa mu, kiga ba nawa ba ne, amma maniyin namiji na shi ma haramun ne. Ko kuma mijina yana da low sperm count ko yana da zero sperm count, shine maniyinsa zero, ba komai, ba bisin, sai a ɗauko na wani ƙato da ban san shi ba, shi ma sai a zo a dasa mun, haɗa da ƙoya ne, sai mu aihu. Duka wayannan haramun ne. Kin gane? Kin ga wannan da aka yi na IVF, ai ƙwayaye na ne aka gyara. Kamar ban da lafiya ne, ƙafa na ya karye aka gyara, ai hannuna ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Yawwa, to wanda aka ɗauko nauni yanzu in aka samu hannuna ya ɓalle, aka samu hannu roba, na ne ko ya gasu ba hannu roba ba ne, halittar Allah ne. To haka ake nufi. Mun gane wannan? Bismillah. To. To. Ta ce mata mijinta ba shi da lafiya ba ta iya ɗaukan ciki. Cikinta ba ta iya ɗaukan ciki. Ehe. Akwai ina ma, nan ma an kama wani ma mun san da aka. To. Eh. Donor. Su ne masu donor? Su ne su. Eh.
Sai a sa cikin wata mata.
To ni sai na ci kaman ba likitoci abin da suke cewa any other foreign thing da za a ɗauko a haɗa da wani shine surrogacy. Eh. Eh. Shi ma haramun ne. Duk haramun ne. Haramun ne. Haramun ne. Haramun ne. IVF. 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 Shi ne wannan, shi ne halal. Ai mu da yake kin san layman language. Dan sun ka ji an ce IVF, shi da sani ba cire wani abin da kai muke sa ba ma so ba, saboda mutanen mu su gane abin da ake. Kin ga ko kana faɗa irin wayannan abubuwa mutane su gane ko ba asibiti suke zuwa ba suke ba. In ƴaƴansu suka zo suka yi kuɗi wani lokaci sai a maka bibi. Mun gane wannan? Sai a ɗauko yaro bazarar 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 bazarar, kaga yaro shi ba ɗan mutum mutum ba, shi ba ɗan aljanu aljanu ba, shi gashi nan dai yaro ya zama damuwa society. Mun gane wannan? To gaskiya a kula. Bayan wannan mun sani Allah yana cewa, abin da nake so dai in kawo a nan go, ki sani cewa ɗan da kike yaya ba kwa ji yanzu, kuna ji? Kuna ji? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittar abin da ya ga dama, in ji Allah, ganin damansa ikonsa yake halittar abin da ya ga dama. Sai Allah ya fara, idan ya ga dama ya ba ku ‘ya'ya mata zalla, idan Allah ya ga dama ya ba ku zalla.
Dan Allah ya ga dama ya haɗa muku maza da mata, 'yan biyu, 'yan uku, 'yan huɗu, whatever. Idan Allah ya ga dama, in ji shi, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul da fa'alul lima yurid, ya bar haihuwa, in ji lillahi. Ashe duk abin da Allah ya maka da ba duk wannan fafutuka, wasu yayan su suke aljanna, wasu yayan annaba mun gani haka ne ko Allah ya jarabce su. Ballantana mu, idan kika yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora miki na jarabawa, sai zama da ki je ki wa'annan surrogacy da su IVF da me da ake faɗa ɗin nan, a je a kawo yaran su zama sun gurɓata al'umma, ina amfanin shi? Yana da amfani? Kin taimaka al'umma ne? So selfish interest wannan sun fi son rai ne. Mun gane wannan? Ina daɗin sa ki ɗauko ɗan mutane an yi gama gama, ke karan kan kin san hankali, sai an zo yaro ya zama barkate, ki zo ki zama damuwa. Ni irin wannan gwara ma ko a ce an yarda ɗa ne, kin ɗauka, wallahi kin goya shi, wallahi tallahi ki ɗauka ki goya shi, ki masa tarbiyya. Kowa ya san ba ɗanki ba ne, ko ba ka ba ne? Kowa ya san ba ɗanki ba ne. Amma wannan bidiyon, amma Allah ya sani, ya mara ciki ya sani. Wannan IVF ne ake gwadawa, su gwada a kashe kuɗi a gwada, wani Allah da ya zama zai yi ba. Haka ne? To irin al'umma da muke da shi kenan. Wannan ke kina ganin ka, are you contributing to society or you destroying the society? You are not contributing to the society at all. Wala, thank you very much all of you for contributing. Na gode, thank you very much. Na gode sosai for contributing. Na gode. And this is kowa na kun gane abin da ake nufi ai. Kun gane ba? Wanda bai ji ba na ji yau at least. Mun gane? Sannan sai mu je. Tarbiyyar yaro kasancewa ɓangaren iyaye guda biyu ne, ko kasancewa uba ko uwa. Ƙwaƙwalwarsa yana buƙatar sanin komai, don haka yake da yawan ɓarna. Ɓarna ma wani ilimi ne na rayuwar yaro daga shekara 1 zuwa 7. Kun gane ɓarnan? Idan kuka lura, idan yaro ya fara rarrafe, ba komai ana kwashe shi a gida a sa ba, wani gudunmawa kike ba ɗan albarka, wannan bakin yana bin yaro. Allah ya sa a gama lafiya ɗan albarka. Kada Allah, wannan yaron fitinanne ne. Kada Allah, tun daga lokacin kin ɓata yaron ki. Tun daga lokacin ya zama damuwa. Kuma ga abu da muke yi, wasu za ki samu ko ba ya dai abin da ya okay. Wata za ki samu ko a rayuwanta ɗanta ɗanta ne, ɗan wani ba ɗanta ba ne. Sai zo da Allah yaran nan sun dame mu kamar ba taɓa haihuwa ba. Sai ki jara, sai ki ta yawo bazar bazar da yara kaza kaza, ƴaƴan albarka kaza kaza, taimake su mana. Taimake su, na faɗa na sake na faɗa, ki taimake su in one way or the other. Addu'an yana da muhimmanci idan kin ga tana kuskure a wani abu a yaro ko yaro taɓa. Shi yasa idan kika zama lazy, kika zama lazy, ba ki kina son jikinki, za ki gani yaro ya ɗauki ya fasa kwalba, a'a ya, saboda lokacin kwakwalwar yaro yana bunƙasa, yana so ya gane komi menene shi, inda yake tafiya ko ya faɗa rijiya ya kaza, duk daidai ne a kwakwalwarsa. Ke lokacin gudunmawar da kike bayarwa a gida shine ki zauna ki kula yaron nan. Uwa a gida tana buƙatar ba da gudunmawa da yawa, baban ma yana ƙarƙashin ta ne, saboda bayan da Allah ya mata daban ne. Muna ganewa? Cikin mata magabata, mu duba mu gani, cikin mata magabata, mu duba mace a rayuwa, mata muna da daraja fa. A Qur'ani ka cokar ɗansa, ka cokar ɗansa, dan Allah kun taɓa jin suratul rijal? Ba ku amsa ba. Akwai suratul rijal a Qur'ani? Suratul nisa fa akwai? Suwaye nisa ɗin? A ku ce mu mana, ko akwai na mutanen ne? Eh, ku ce mu. Suwaye nisa ɗin? Ba mu ba? Allah bai karrama mu ba? Bai karrama mu ba? Mace ita ce wacce ta fara Safa da Marwa da ake zuwa Maka ajiya, ina na Hajara? Ba mace bace ba? Ba mace bace? Dalilin Nana Aisha, mata masu capacity, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ƙara mata daraja. Nana Aisha a ƙanƙanuwanta shekara 6 aka aure ta, aka ta tare shekara 9, ta je yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba mata da suke ba da gudumawa, saboda mijinta zai je yaƙi, hankalinsa a tashe, lokacin ya san za ta bi shi yaƙi da kwalliya da komai, da kwalliya da komai, saboda ta kwantar mishi da hankali. Ke ko kina ta razar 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 razar, eh wallahi rana da hankali ya mana mutuwa ne, wallahi kaza kaza, ba nutsuwa ba. Ai mace ko ina kina contributing a rayuwarki. Ta tashi aka je yaƙi da ita. Ku duba da aka zo abin wuyanta ya faɗi. Ku duba fa da su sai sahabbai gaba ɗaya, su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su duka suna nan. Ga mijinta, ga mata masu ana maganar capacity, kina goma gefe uwar gida ne capacity. Ya ga capacity ba kina da capacity. Haba haba Allah, tsaya ki da capacity. Abin wuya ya faɗi, ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce abin wuya na ya bata, ya ya tsere tawaga. Dan Allah, wannan ba capacity ba, capacity ba. Ta tsere tawaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsere tawaga. Aka tsere tawaga, aka ce a fita neman abin wuyanta.
Ana ta neman abun wuya, ana ta neman abun wuya. Ta kwanta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kansa a cinyarta, yana kwance. Haba, sai aka ɗauko, babanta ya ɗauki sandan shi sai cokala mata a jiki. Yanzu ki ba ya so ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta cokala mata ce yanzu kina ke ne ke ɗin da zaki sa a tsaye da tawaga capacity, sai su juya kanta kar ma ta ga baba, sai ta juya kanta. Ita ai tana jin daɗi a ce saboda ita an tsaye da tawaga. Aka gama, saboda ita aka saukar da ayar taimama, aka saukar da ayar taimama saboda ita. Ku duba, aka je ba a samu ba, aka yi saukar da ayar taimama, aka yi taimama, aka yi sallah, aka yi waye, aka tashi za ta fi raƙumin tana ɗan ƙafa, sai ga abin wuya. Ta haɗu ko ba ta haɗu ba? Don girman Allah, bai ciki koyi da ita ba. Ta inda ake koyi nan, kin je kina nan, wallahi in gaya miki series ɗin nan, a series ɗin nan ai kin san wane yayi kaza, wacce mata ina series zai kai ki, sun karɓa kuɗi sun soke. Ki ce kina ba da gudunmawa society ta ina? Bayar Allah. Mun gane Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an mata kazafi, a kanta aka saukar da, bata san ma za a iya saukar da aya a kanta ba, aka saukar. Ummu Salama lokacin da za a je Fathu Makka, ita ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ta tsira da sahabbai daga fushin Allah. Mata kenan, check them. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata, kina nan yanzu kina ta faɗa ai ba dole ba ne mata su dafa abinci wa maza, ai ba dole ba ne kaza kaza, kina ta daga jijjawa kina kaza kaza. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata, ita take dafa abincin da kanta, ta je ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya tura mala'ika Jibril ya ce Allah na gaishe ta. Ke waye san ki ma? Wai ba ki dafa abinci ba? Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ki dubi Nana Fadima, idan kika haka ta yaya za ki contribute wa mijinki? Wani gudunmawa za ki ba wa mijin? Ki zauna ke ba ki ji kunya ba, ki kwanta a ɗaki ko sai dai ya kawo miki, ya zo ya dafa ya baki dan baki da kunya? Har bai wa Allah, mu ji tsoron Allah mana. Abincin ma ki gwada capacity ya mace ma ba za ki yi ba. Ke ba za ki yi ba, ki iya komai ba sai kwanciya da gulma. Gulma ne za ki yi? Haba mata, abin da na fara wani iri ni wallahi da aka fara wani case ɗin nan, wai ai ba lalle ba ne mace dafa abinci. Ke kin bi da Fadima ne? Shugaban matan aljanna, ita ce ta shugaban matan aljanna. Hannu da sai da ya kanta, hannu yayi kanta saboda ɗinki da hannu. Yanzu ba akwai injin wanki, majority mata ba ma wanki ake yi ba, ko akai wanda za su yi da hannu ne ko a zuba inji. Amma wallahi auren mu ya muke afi dubu, sai an yi magana sai kakale kakale. Ni I have my freedom. A wannan ana 20 kaza century ne, kina kafafa anya aljanna muke da mata wanda zan ba da contribution for the society. A gidanki ba ki ba da contribution ba. Ƴaƴa muka ɗebo, muna goyon ƴaƴa, ƴaƴan da muke goyon yanzu, ƴaƴa da Allah subhanahu wataala ya ba mu, dan tsabaragen ƙuriya, sai ki ɗebo mai aiki, mai aikin ban fa ga ki muguwa, ba ki bata abinci ta goshi ba, ba ki koya mata Allah da ma'aiki Rasulullahi, musulma ce ƴar awarki, ba fati ba alamar shara ba komai, ita kika sake wa ƴaƴanki. Ta ɗauki ƴaƴa, ita za su musu wanka, ita za ta kwantar miki. A zauna addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da mu ma idan yara suna kwance duka ma babu, ba ki iya su ba, sai ki tara "Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are." Allahu akbar. Ta yi bacci ko ba ka ba ne? Addu'o'in duk an zubar, kin koma kai a ka dawo ne, na gaji, abincin ka na kan tebur. O ina zuwa, ina zuwa. Wannan abin ba zai kai mu lahira ba kuwa, ba mu shirya ba. Duka wannan fa ba yi ba, duk an zubar, kuma kina so ki ba da gudumawa. Kin tafi aiki kin dawo, ai tunda akwai waya, ɗauki waya ba ta yi mata kirki, haɗa da addu'a, yi sujada, ki gaya wa Allah, zan bar wa ƴana a amanan nan, Allah ka taimake ni ka sa ta zama mai mutunci, mai kima, mai daraja. Allah ka ɗora ta akan alkhairi, ya Allah kar ka jarabce ni abin da ba zan iya ba. Duk kina addu'a kan mai aiki da kika kawo, wallahi kina neman yardan Allah akan ta. Muna ganewa? Ki nema yardan Allah akan ta. Amma kin je kin bata abinci, ki barta a ƙasan staircase ta kwana. Duk wani ai in kika mata kirki, mugunta ta wanda shi ba ta iya miki ba. Sai ta ganin wannan matan tana da kirki, kuma in ta ce za ta miki mugunta, wallahi Allah sai ya tona mata asiri. Amma su ma kin musu mugunta, dangin miji kin musu mugunta. Yanzu guda nawa ne a nan dangin miji kika taimake su ba su yi makaranta ba, ki ɗebo su ko ki sa su a makaranta ki biya kuɗin, tunda Allah ya hore ki ba za ki ba. Wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. Kun gane? Shi kaɗai zai mutu. Ba za su yi addu'a wa zai miki addu'a? Kin yi mugunta. Akwai ƴaƴan ki ba ka tarbe su, na rantse miki Allah ba za su miki addu'a tunda kin bata su. Mun gane wannan? Sun da mun bata su. Sannan a lokacin da harshen sa ya fara a karya magana, a wannan marhalan Abin da ake wa yaro shine ana gaya masa maganganu ne masu kyau. Kina goyon yaro da safe, idan aka tashi, ƴaƴanmu mu kula za su shiga bayan gida, ko da ba kya nan bayan gida, idan za su shiga wannan addu'an bayan gidan ki kula, addu'an kwanciya ki kula, ko da ba sa magana yau kina faɗa. Yaro in dai jariri ne za a shayar da shi nono, kina bismillah, murya yana fita yana ji. Za ki masa miƙa ba irin na da ai haka ake ko kun da ku dinga yi kaman ba haka ake yi ba, ko dan kuna Abuja ne kuna jan class na ƙarya ba na ko ku yi magana da wannan. Eh, ba na ɗaga yaro ai haka ba, sai ki ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mun gane? Sai ki haka yana jin kalmar shahada ko sai yaro ya ci abinci ya goshi, zaki dan sa alhamdulillah, alhamdulillah, yayi da kina alhamdulillah, yana ji a kunnensa. Irin wannan kalaman yana ji. Za ki ci abinci, za ki bashi nono, bismillah, yana ji. Duk irin wannan kalaman yana shiga kunnensa, yana ji, yana shiga kunnenta, ana ji. Mun gane wannan? Haka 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 yaro zai tashi da su. Sannan yaro yana buƙatar a nuna masa soyayya a aikace. Misali, idan yaro a yanzu misali, kai wallahi ina son ki, ai da yaro bai san wannan ba. Idan kika bashi sweet, kika ɗauke shi, my dear, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hatta a pet dole kai adalci wa yaranka. In kika yi wa ɗaya sai kin wa duka. Su soyayya aikace ake nuna wa yara, so dole wannan ne zai taimake ki a gida. Muna ganewa? Sa'annan cikin abin da zaki shine ba a faɗa da miji a gaban yara, kin kashe yaranki. Duk yanda kuke tare da ke da mijinki ba kwa jituwa da shi, ki nuna ma yaranki cewa baban su na da daraja, domin da uba ake ado ba da uwa ba. Duk lalacewarsa shine ubansu. Amma wata uwan zama take da ƴaƴanta suna gulman uba, ai ta zauna ta rasa tanadi tas, baban ku dan iska, a har ɗan matan baban ma ana yi da yara a tattara wannan, kuma kin ɓata tarbiyyar yaranki. Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan ki masa wasa da ya dace, kar a ban kuɗi zan siya maka su insha Allah kaza kaza. In naje maman kin fita, in Allah da in Allah ya hore ni, Allah ya hore ni ko ba zan siya, amma Allah ya hore ni zan siya maka. Kullum kina jawo yaro Allah, kina gwada, amma ban da ƙarya, domin idan yaro ya tashi da wannan, kin ba cikin gurɓata masa tarbiyya. Sannan akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro akan su daga shekara 1 zuwa 7 ɗin. Akwai ciyar da ruhinsa. Ciyar da ruhinsa shine wannan misalin da dai kina sa Qur'ani a cikin gida, cartoon kuma idan za a sa yanzu akwai ma Kids in Islam ko cartoon ne. Wallahi billahi, wallahi billahi, ku je ku duba cartoon da yawa ana koyar da lalata wa yara. Problem din ne mu iyaye mata ba mu da lokacin da za mu sai mu haɗa yara yanzu da waya mu cartoon mu bar su. Ke da cartoon ba, duk abin da kika san lalacewa yanzu ana ya cartoons. So wannan My Kids in Islam din cartoon ne shi ma abin shi da musa yara suna son cartoon ko. To wannan cartoon din zaki gani ana koya amfanin ayatul kursiyu, addu'o'i na shiga bayan gida, na fita, yanda zaka tsare kanka daga shedan. Yara in kika ba su wannan, kin ga wani ilimi ne su ma sun samu. Mun gane wannan? Sai ciyar da gangan jiki. Gangan jiki shine ba a duba a ba wa yaro abincin da zai ci na mai lafiya, amma yaro wanka. Mun gane wannan? Wanka, ai koya wa yaro tsafta. Yanzu yaran mu ne za a dawo daga makaranta, wani yana ban labarin wani babban malami, ya ce sun je Saudiya, da yaran suka dawo irin tarbiyyar da aka musu a gida, ya ce yana da gida a Saudiya lokacin, suna shiga ga baki a falo ba su gaishe su ba, shi ɗan har ya fara irin gulma a zuciyar nan, ya ce wannan yaran mutumin ma gaisuwa ba su iya ba. Ashe su suna da ɗabi'a, suna da ɗabi'a. Da suka dawo sai da suka shiga ɗaki suka tuba uniform ɗinsu, suka ajiya inda ake sa uniform, suka tafi suka yi alwala, sai suka zo suka sa kayan gida, suka dawo kafin suka gaida baki. Kin ga tarbiyyar sai ga wani tarbiyya daban da bai sani ba. Kin gani abin da aka koya baban ko bai damu ba da mistake da kin ga nan ka zo ka gaishe su mana. Ni abin da ni kuma na koya wa yara na shine kowane sallah guda biyar in kina na gidan ba gidana zaki ga sai sun yi gaisuwa. Idan aka yi sallan asuba za ki saba ma yara ka ba sai kin gaya musu gaisuwa ba. Mun gane wannan? Ba sai kin ce su kika saba ma yara ai azhar in aka yi sallar asuba su zo su gaisuwa, azhar su gaisuwa, la'asar su gaisuwa, magariba su gaisuwa, isha'i su gaisuwa. In sun saba haka, kwanaki can aka yi ta kai komo akan cewa a mata ne za su yi gaisuwa ko maza ne za su yi gaisuwa. Normally mun san salamu alaikum gaisuwa ne. Na yi exactly da na yi program akan wannan abin gudan programs uku ko huɗu akan wannan abin. Na yi programs kusan uku ko huɗu akan wannan maganan gaisuwa. Kowa da irin yadda gidansu yake, kowa da irin yadda gidansu yake. Mun gane wannan shine mu daina ɗaukar abu muna sa shi ya zama kafafa. Ni na san every blessed morning wallahi miji na yana ji na yana gaban Allah sa. Idan ya dawo daga masallaci zai yi salamu alaikum wa rahmatullahi wa wa alaikum salam wa rahmatullah, zai bi mu da hannunsa salamu alaikum, ya shasha kun kwashi kun fara lafiya, kun tashi lafiya, kaza kaza. Shi haka ya saba. Sai mu ce mu ba mu gaishe shi mutum da shi da ya saba haka. Haka ne ko?
Mun gane wannan? Shi ya kullum ya daga masallaci sai ya duka mu tukuna, dukan mu da yaran shi da kowa, sai ya yi mishi haka, haka ya saba. Mun gane? Idan mijinki shi kuma mai son gaisuwa ne, haka za ki je ki gaishe shi, ba za ki ce kin fi ƙarfi ba. Me za ki ɗauka? Duk abin da ke lada kike nema a rayuwa, duk abin da kike lada kike nema. Kuma akwai al'adar da musulunci bai kore ba, akwai al'adar da bai kore ba. So tarbiyya ce, wani gudumawa ce. In aka zo gidanki yanzu, misali na ba da wannan labarin yanzu na wannan babban malami ya sai kuma ya burge ku, bai burge ku ba? Ya burge, tunda yanzu wannan kun ji wani abu ne kuma na daban. Yanzu yaran mu za su dace ki ga wurga miki riga kan kujera, a fara tsalle, a fara naushi, su ci abinci su bari a wurin, sai a ce wani mai aiki da zai ɗauka kwanukan mu ne ba jibi wannan ɗin kenan, kwanukan ƴaƴan ba sai ɗauka ba. Sai ki ji an ce Larai ta girma uwarsa, wallahi kai ta haifi uwarsa ma baba Laran. Sai ki ji ce, "Larai, zo ki ɗauki kwanan nan." To, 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 sai ta ɗauka. Ai abin kunya ne mai aiki ma ki gaya masa darajar mai aiki. Na faɗa, na sake na faɗa, ina da almajirin da nake yana police yanzu. Ina da almajirin da na riƙe ni, almajiri ne da kika sani, wallahi ya gama injiniyar ATBU, almajiri ne. Almajirai duk da suke zuwa ƙofar gidana, ni duk wani almajiri da zai zo gidana mai sunan almajiri sai na sa shi yayi sallah, ya sa ni ne wanda nake ba su kuɗin aski, in ba su kuɗin. Baka san me za su zama gobe ba. Yanzu wannan almajirin da da ake ganin ba zai abin kirki ba ya zama police. Gobe mace har gobe uwa nake masa, duk inda ya je sai ya dawo. Zai manta alkhairi ne? Ka taimaki al'umma, sai ƴaƴanki za ki haifa, ƴan uwanku ba mu iya taimaka ma ƴan uwanmu ba, ballantana wani. That doesn't mean we have intelligent almajirai out there. Idan iyayensu ba sa son su, mu muna son su. Za mu iya ba da gudunmawa su zama mutanen kirki, a maimakon mu bar su su lalace, su zama barayi, su zama ƴan daba, mu ce gashi gashi wani iyayensu sun sake su. If we can do one or two things to them, let's help them. We are helping the society. Wannan shine magana na gaskiya. Sannan sai na ce ana gina hankalin yaro. Hankalin yaro shine aike shi da kuɗi ya dawo, ki ga yaya ne. Ba a zagin yaro. Misali, kada Allah wani ɗan iska kaza kaza. Kuma ko ya kamata iyaye mu gane cewa cikin yanda ake bunƙasa a wannan yana da cikin matsaloli da yawa da mutane ba su gane ba gaskiya. Balagan yara mata da yara maza. Balagan yara mata da yara maza yana da cikin abin da yake ja mana tashin hankali. Kina da yarinya yar kankanuwa, da za ki aike ta ta gyara miki gado, ta yi kaza kaza. Lokacin da ƙwayar halittar da suka fara bunƙasa, ɗaya daga cikin abin da ta fara jin ita ma mace ce. Ɗaya mace idan kuka lura da ita, shekara 2 tana ganewa ita uwa ne. Kun gane? A shekara 2 ya mace take gane uwa ne. Ya za ta yi ta gane? Wannan shekara 2 za ka tana ɗaukan baby tana ɗaura baya. Kin koya mata ne? Ni ne na koya mata? Wa ya gaya mata? Ɗaya halittar da suke gaya mata ita uwa ne. Mun gane wannan? Now idan ta fara balaga, za ku ga tana da ƙiuya. Abin da yasa take ƙiuya, wannan estrogens da suke bunƙasa a cikin jikinta na nono na waye, su ne suke sa ta ƙiuya. Shi yasa majority mata za ki ga mace na maganar bushewa, bushewa, bushewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira mata kayan karau, we spacious. Mace ba ta son tashin hankali, ɗan halitta ta ba ta son tashin hankali. Shi yasa aka ce wanda ya wa ƴaƴa mata tarbiyya, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴa uku ya musu tarbiyya har aka ba da su aure, ana ba shi aljanna, saboda su tarbiyyar sa ne tsaya ke yin sa. To ba ki sani ba, ba ki san wannan ba. Ba za ki siya mata pint ba, pad ba za ki iya siya mata ba. Iyaye mata, muna da buƙatar mu sanya ƴaƴanmu su koya musu yadda suke ake kula da kansu, ba wani ba ne zai mana. Wannan kunyan ƙarya da muka ɗauka mu ajiye shi, ƴaƴanmu na buƙatar mu. Musulunci bai hana mu mu koya wa ƴaƴan wayannan ba. Iskanci ba ne, wayanda suke ganin iskanci ne su je su ta iskanci, kuma ba za mu daina ba. Wallahi ba a yi mahalukin da ya isa mu bar ƴaƴanmu su lalace ba. Idan yana ganin iskanci, shi ma babban ɗan iska ne. Mu ba iskanci muke gani ba, tarbiyyar ƴaƴan da muke dubawa. That is what matters to us. Kuma ba za mu daina ba. Wannan shine magana na gaskiya. Ki kula ƴaƴanki, ƴarki ke ce ƙawarta, duk duniya ta fi ganin ki uwa a matsayin ƴarta, a ƴan ƙawarta. Tana haila, baki tsaya kin duba hailarta ba. Waye zai miki? Kina kunya. Ta fara fitar da nono, har ya jiki ya fara bashi bashi, kira ta koya mata wayannan abubuwan. Za ta yi tana kulawa da haila, likitoci asibiti za ta miki farashin nan ta yanke, koya mata yadda ake tsarki, ƙafafuwanta koya mata, wurin kwanciyarta kina janta, kina gaya mata ita mace ce. Abin da take so su wayannan ƙwayar halitta suna sa mace kwaɗayin tana balaga. Ki ga ta ce aka ci kaza, ke me yasa ake lalata ƴaƴa mata da kwaɗayi? Naman 200 sai ya yi miki illan da ba za ki baki zata ba. Ƴaƴa maza idan suka fara balaga, za ki ga na farko suna fushi. Idan kika ga idon shi da fari ne, za ki ga idon shi ya fara jama jaja jaja.
Kafaɗan sannan da yake buɗuwa, yana jin zai iya ji da kowa. Za ku ga ya fara yawo. A lokacin abokanai sun fi mishi muhimmanci. Ya mace ita kuma a lokacin tana da yawan kyauta. Mun gane wannan? Shi ɗa namiji kuma a lokacin yana da yawan cin abinci. Idan ba ki hankali ba, akan abinci zai rinka biye biyan abokanai har zai fara shaye-shaye. A maimakon wannan, ki ajiye abinci a gida, idan sun zo, da Musa da Abubakar da Abdullahi ku zo, zai za yi competition. Duk wanda ya gyara min kwatan nan ko ya min shara, zan ba shi kaza. Allah ko mama, sai ki ja su, kin dafa abinci, ki ba su abinci, kina ta jan su. A maimakon su je su ɓaci, ke suna idan ki kin haɗa shi da shi da abokan su, kin taimake su, kin taimaki al'umma. Amma yaro baka san inda zai kwana ba. Ki je ɗakin ƴaƴan mu maza ki gani. To ni ƴaƴana maza ne, kullum na faɗa, ƴaƴana biyar maza, mace na ɗaya ne. Eh, ki je ɗaki, duk abin da mace za ta yi sun iya. Ni ban yarda da wannan ba, saboda dukkan mu nan da muke masallaci nan muna son ƴaƴan mu mata su aure miji da zai kula su, ya pamper ɗinsu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta kuma yayi haka ne. To ɗanki bai iya wanke wanke ba, bai iya shara ba, bai iya girki ba, bai iya wanke toilet ba, abin da yayi, kuma kina son ya aure mace da zai pamper ɗinta, ta ina, ta yana, ta ya zai fara? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Ya tara kayan wanki, ƴaƴan mu maza ka suke yi, su tara kayan wanki jinjiri, sai ya ɗauki ɗaya wanke shi rururururuwa za ta ki ga kai yana aka sai kina dariya, kai kamar an tara gudaje, sai kina dariya, ai wallahi kayan zamani ne. A kan yaron ki kenan, ya za ka yi, ya za ki, za ki gane ya za ki. Wannan ɗaran da kike so miki addu'a kin kwanta kin mutu, wannan yaron da kike so ba wa society gudunmawa, wannan yaron da irin wannan tarbiyya naki. Ashe musulunci gatan da ya miki, ashe ku gode wa Allah da ma ki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ashe abin da za ki yi kenan ki saka wa yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana. Akwai aiki. Sannan a gurguje, ana gina gangan jiki, ana gina jiki ne ta hanyar a ba wa yaro abinci ko mai lafiya. Amfanin su misali kamar su inabi, a apple da cin halal da na magana, ana gina gangan jikin yaro da shi. It's very important. Ana gina gangan yaro da shi. Mun gane wannan? A'a, za a ba wa yaro abinci mai tsafta kullum. Wanzu dan Allah, duk hidiman da musulunci ya mana na tsafta nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, a gaya mana musulunci rabin in tsafta ma rabin addini ne. Duk musulunci ƙoƙarin da ya mu, wai sai mun je asibiti a koya mana yadda ake wanke hannu. Ke ba abin kunya ba ne? Sai mun je asibiti a koya mana cire yanan gizo da wanke bayan gida. Anya anya mata za ka zan ba su sake gudumawa. Kin zo za ki sallah, an ce ki tashi da daddare, kin zo kin zo na ga ƙarya. Uwa uba, ina gaya mana, ba za yaran mu yanzu za su iya kashe mutum ba san ma sun yi ba, ba san ma sun yi ba. Me yasa? Saboda yanda muke ɗaukan yaran. Mun gane? Jiya nake ba wa malama labari, wani yaro ne aka kai shi court, uwar tana wani irin kuka, ta ce wallahi kamar da wasa ya tsallako gidanta ya duro, ya ce na faɗa maka dama a gaban uwarka zan kashe ka, kawai daɓa masa wuƙa ya kashe shi a gaban uwarsa. Menene? Yaran ba ma monitoring abin da suke kallo, ba ma monitoring abin da suke kallo. Komai kawai sai mu saka musu su kalla, komai sai mu saka wa yaran su kalla. Ta ya za mu fara? Yara su je makaranta, ƴaƴanmu, we want the best school for them. Okay, you want the best school for them, amma addinin su fa? Yara su kai su makarantar da babu ɗan kwali, sai kin yi da ni na san yaran da aka canza musu makaranta daga makarantar da babu ɗan kwali aka kai su mai ɗan kwali, suka dinga sa ihu. This is local kind of attitude. We don't like it there. We don't like it. We don't like it. You like it. Eh, yaran Turawa, we don't like it that. We don't like it that. Su ba sa so. An sa na rantse muku da Allah, a wannan aya na qu anfusakum wa ahlikum nar, za mu tsaya a gaban Allah. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu makiyaya ne, za a tsere mu akan abin da aka ba mu kiwo. Wallahi kin ɗauka wasan duk abin da aka ba mu kiwon nan, wallahi dabba wannan sai ya tsere mu akan sa, billahi lazi. Balle mutum dan adam. Kullum na faɗa, society ya cika mu da cewa Allah ce afasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane kawai suna zato kawai dan sun ce kawai sun yi imani Allah ba zai jarabce su ba. Wata aurenta ne jarabawanta, wasu ƴaƴan ne jarabawa, wata ɗawa ne jarabawa, wata wurin aikinta ne jarabawa, wata uwarta ne jarabawa, wani ubanta ne jarabawa, kowane irin jarabawansa. Amma dai ba mu yarda da Allah cewa Allah zai jarabce mu ba. Me muka yi don jarabawan Ubangiji? Ya muka yi? Me muke roƙo? Me muke gaya wa Allah?
Me muke roƙo, me muke gaya wa Allah? Wannan ya kamata mu gyara, mu zamanto masu furuci na alkhairi, na faɗan alkhairi wa ƴan uwanmu. Zannu bil mu'minina khaira, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zannu bil mu'minina khaira, mu wa ƴan uwanmu mu'minai fatan alkhairi. It's high time mu gaya wa kawunan mu gaskiya, mu gaya wa kawunan abin da zai amfana da mu. It's high time. Muna gane ya zaki taimakon al'umma ne ki bar zina. Iya makaranta har masters bata damu ba. Akwai ƴarki da ƙyar ki gama secondary school, wallahi da ƙyar. Mun ganewa, mu ɗauka ƴaƴanmu. This is just makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Let's face reality. Ƴaƴanmu a gidanmu suke sa suturan da ba shi ne ba. Mu je mu ɗauko da ba shi ne, mu fita da su. Ke uwar kin sa dress code, kin zo yanzu a wannan zamani na rashin kunya da muke nan, wai an je biki, wai za ki bikin ƴarki. Dan Allah, wani irin tarbiyya muke ba wa ƴaƴanmu? Za a yi bikin ƴarki, ga ƙawayenki sun ana, aminanki wasu sai da su, ga ƴan uwanki mata yayi tsalle suna, sai a zo a ruɗe ki, wai shigowar uwar amarya. You are happy doing that. You think you are doing something sensible. Kina zaune wannan. We now await the arrival of the bride's mother and the groom's mother. DJ, give them a befitting music. Kaza kaza. Sai kiga ta mammatse skirt ɗin wani iri, ta sa artificial, ana ta ga gashin ƙarya, ta buɗe. Wa kike wa wannan? Akwai wanda amaryan da ake aure, wallahi ba za ta iya abin da uwarta za ta yi a hall ɗin ba. Ni na san wacce ta gaya min labari, ta ce sun je wani biki, ta ce min sun je wani biki, ta ce ta raka wata babban mata haka sun je wani biki, ta ce aka kawo wani mai waƙa, me sunan mai waƙa? Me sunan mai waƙa ne fita? Me sunan shi Allah? Me sunan shi? Ga sai wani sunan mai waƙa wai da kitso, ya yi kitso haka. Ta ce mai ta san kira wani busa abu irin wannan wanda hadisai suka kawo ɗin nan, irin masu karan dujan ɗin nan. Matan mu, matan musulmi, ba na musulmi ba ne. Ya ɗaya mutu da ta ce min a lokacin shekara da miliyan 3 aka ba su. Sai ga mu ana ta tsale waƙan ma, ta ce ba kya jin me ake fara. Da yake tana da tarbiyya, ta sani, ta ce wallahi ji ta kamar ta ce kana zuwa ya tashi kiyama a wurin. Ta ji tsoro, ta ce ma wannan masu bikin, ta ce musu, a muna dama mun zo nan ne kaɗan, a wani biki suka fita da wurin. Kun ga mai tsoro ta fita daga wurin. Ke kin je bikin da baki san me ake ba, kin ga da yake fita daga wurin. Kin gaya wa Allah lokacin da ranar da zaki mutu ne? A inda kike mutu haka za a tada ke. Ko kina nufin kaman kina Abuja za a ɗaga miki kafa ne? Kina ganin kaman mala'iku za su ɗaga miki kafa ne? To ya za a yi? Ai tarbiyyar Abuja ne, bariki ne, ka zo na zo. Kina ganin za a ɗaga miki kafa ne? Na rantse miki da Allah ba za a ɗaga miki kafa ba. Ba za mu gyara ba. Ai mu capacity mu shine musulunci. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, ita ce capacity mu ai. Ko ke ba capacity ni da capacity na ke, doctor capacity ki ne, ke ma capacity ki ne, ke ma capacity ku ne, capacity mu kenan. Duk abin da Allah ya ce mu yi, abin da aka ce mu bari, mu bari. Wannan shine cin riban. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sa'an nan mu zamanto masu ba wa mazajen mu gudumawa. Yana da aboki, baki gane abokin da mijinki yake da shi ba, yana ɗaukan ki. Ba fa tsaya zaki ki ɗauka waya kina ta ɗamara a kora ki ba. Saki, saki, saki yana cikin abin da yake wa 'ya'yan mu illa. Saki yana cikin abin da yake wa 'ya'yan mu illa. Mun gane wannan? Haƙuri, Allah ya ce innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mata, mu riƙa ƙara haƙuri. Wallahi mu yi haƙuri akan abin da Allah ya ba mu na 'ya'yanmu. Mu yi haƙuri, wannan yake sa ƴaƴanmu su ne al'umman da ake cewa za su fita. Idan suka lalace, al'umman ta lalace. Idan kika lura, a ɗazun akwai wani abin da nake son faɗa ya fice min. Cewa na yi ɗazun abin da nake son faɗa, duk yanda kika kai, za ki ga matan da ƴaƴan da suka ci gaba, wallahi ba ƙaramin wahala ta sha gidan aure ba. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, sai ki ga Allah ya taimake ta, sai jarabawan ya faɗi a kanta, ƴaƴanta sai su ci gaba. Za ki ga yaran ta ƙyar ki ga mai shaye-shaye, ki ga ɗan iska, za ki ga a lokaci kaɗan sun yi aure, sun samu abin yi, sun yi waye waye. Ma wahalan ma duk ta manta wai ta yi wahala. Haƙuri uwar ta yi ta samu wannan level ɗin. Idan kika sa Allah a gaba, za ki, kin ga mijinki yana ba daidai ba, yi masa addu'an alkhairi. Na san wata da ta ba ta shawara wata rana, wallahi Buɗan bakinta ta ce min mijinta zai aure, ƙawayenta duk a taya ta da addu'a, Allah ya tsine wa auren, Allah Ubangiji ya wulaƙanta auren, ta dinga tsine tsine da ƙawayenta. Abu ɗaya na gaya mata, na ce mata idan yanzu kika tsine wa auren, idan wancan auren ta ya ƙare, ke kuma tsinuwan ya dawo kanki fa ya za? Wallahi billahi abin da ya faru kenan, wallahi abin da ya faru kenan. Sai da suka zo bacci ya gagare su, kuma wancan ɗin ta fita. Za ki bari shedan ya wulaƙanta kwakwalwarki, ba ki san me minti 5, minti 5, wai mun yi awa 2, wai mun yi awa 2. Muna ganewa? Mun gane? Saboda haka dan Allah roƙon da nake so in roƙe mu yau, ba fa wayannan kwamitin masallaci sun yi ƙoƙari suna tara mu ko da ƙarshen wata a zo a ce Allah ya ce fi halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ku tunatar, domin tunatarwa yana amfanar da mumini. Muna ganewa? Wannan taruwan shine fushi, mu ajiye fushi a gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysa shadidu bisura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba jarabta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ranshi ya baci. Muna ganewa? Duk opportunity da kika samu zaki taimaka wa ƴan uwanki, do that. Mazajen mu da muke zagin su, muke gaya musu maganganun da ba daidai nan ba, mu daina. Mu koyi addu'a, mu gaya musu. Allah shine muqallibul qulub, mai juya zukata a lokacin da ya ga dama. Mu taya su da addu'a, muna neman alkhairi, muna gaya musu abubuwan alkhairi. Duk ƴaƴa da muka ga sun lalace, addu'o'in mu mu sa su mu gaya musu, likitocin su mu sa su addu'a, polisawan mu mu sa su addu'a, sojojin mu mu sa su addu'a, malaman mu mu sa su addu'a, shugabannin mu mu sa su addu'a. Mu mata ne, Allah yana karɓan addu'a mu saboda raunin mu. Mu gaya wa Allah. Ƴaƴan mu mahaddata mu taya su addu'a, ƴan makarantar nursery, primary, secondary, tertiary institutions mu ta musu addu'a, matafiya mu musu addu'a. Duk abin da muka gani mu yi addu'a, Allah ya yafe mana. Mu roƙa wa ƴan uwan mu, roƙa wa mamata. Muna roƙo, mala'iku suna mayar mana da irin addu'an alkhairi. Muna ganewa, ido na na san misali ga position ɗinki, ido na idan ya ga abin da zai ɗaga min hankali ba zan iya gani ba, karan kalla. Mun gane wannan? Mu yawaita sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana sadaqatu tudfil aqdiyatu kama yudfil ma'un nar. Sadaka yana yaye masifa kamar da ruwa yake kashe wuta. Mun gane? Mu ajiye hasada, mu ajiye gulma, mu sani cewa mu muke zubar da ayyukan mu. Mu ji tsoron Allah cikin al'amarin mu, mu yafa juna. Allah subhanahu wataala yana cewa ƙarshen ƙarshe, saura minti 2 ko uku, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ku yi gaggawa, ku yi rige-rige inji Allah subhanahu wataala zuwa ga wata aljanna, zuwa ga wata gafara. Girman gafaran nan da aljanna na kamar sararin sammai da ƙasai, amma su ake ba masu takawa, masu tsoron Allah. Boka ba zai miki komai ba, ɗan tsibbu ba zai miki komai ba. Ubangijin da ya halarci duniya a lokacin da babu shi, Allah da ya isa, wanda yake ɗaya yake ba shi da guda biyu, ba shi da abokin tarayya, ya tsarkaka da kansa. Ahadun samadin lam yulad wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ki ji tsoron Allah, duk abin da zaki ki don Allah. Mun gane wannan? Mun gane? Sannan da ciyarwa cikin tsanani da sauƙi. Mutane muna da su yanzu da ba su da shi, ba za mu dafa abinci misali na barazana, wani barazana da ake wani ba da wani contract, sai a dafa abinci da nama, sai a je shi da dinga ba wa mutane a leda. Ba ku da dangi mabukata? Maƙotanki babu mabukata? Idan abincin na aka auna mudu 5, ni yanzu na je misali an bani mudu 5, idan na duba makociyata tana buƙatar mudu 2, ba ta mudu 2 mana in riƙe mudu 3. Wannan shine ƙaunar musulunci, wannan shine ɗan uwantaka da musulunci kenan. Mun gane wannan? Idan za ki je ki raba abinci a robobi a ta ɗaukar ki hoto, ya doing nothing. Idan akwai mabukata a gindinki, a danginku da suka fi buƙata, ba su. Wannan shine. Mun gane wannan? Idan wata tana da kuɗi kuma ba za ta iya bayar, muna da mutane in ce za a taimakon masallaci ko taimakon marayu ko marasa galihu, sai ki dinga ba da ₦500, 1,000 na aljihunki, dukiyanki ba zai iya ba da ki ba da 1,000 ba. Na rantsa miki da Allah akwai lokacin da 1,000 zai miki amfani in kika ba da sadaka. Da masu haɗiye fushi, duk abin da ya faru da ke ki koyi haɗiye fushi, yana da rana. Fushi yana cikin abin da shaiɗan yake amfani, makami ne mai girma wa shaiɗan. Fushi yake sa ki duk wani abu da kika sani na atrocity. Mun gane? Sai da yafe wa mutane ko yafiya, Allah yana son yafiya. Wallahu ta'ala alam.
Na ji daɗin kasancewa cikin wannan masallaci mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Abubuwan da na faɗa daidai, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu tarayya a ladan gaba ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mu. Kwamitin masallaci na maza da mata, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda ake ƙoƙarin raya masallacin da mutanen da suke cikin garin a Katampe New Extension ko Katampe Extension, Allah ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da muke da kuskure, Allah ba mu zuciyan yafewa. Dan Allah, daga nan yanzu, let's see change. Ke kin san kanki, na san kaina. Balil insana ala nafsihi basira. Allah ya ba mu ikon canzawa. Ina mana addu'a da kyakkyawan kaskantar da kai zuwa ga Rabbul Izzati. Allah ya ba mu ikon canza, yawa zuri'an mu albarka. Wannan masifa na zamani, Allah ya raba mu da shi, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba, sa mu cika da kyau da imani. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba a tashi banna shi kafa su watsi.
Question and answer.
Wai akwai tambayoyi ko?
A yi tambayoyi ko a yi su separately?
Ai separately zai fi, ai separately na. Ai separately a saka.